Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika nabiyyi rahmatu khatiman nabiyyin wa imamil mursalin. Za mu yi magana bisa faralar sadaka da kuma fifikon darajar taimako a bisa mabukaci daga cikin musulmi ko wanda ba musulmi ba, mai rai, mai hankali ko marar hankali. Annabi mai tsira da amincin Allah ya karantar da mu cikin hadisai abin da muka samu na faralar tausayawa da jin kai wanda mutane suka aikata a bisa inda ba a tsammanin shi, kuma a samu gafara daga jin kan Allah saboda kyautatawa da aka yi bisa taimako ko kuma sadaka a bisa dabba ko mutum ko kuma waninsu daga cikin masu rai. Alhamdulillah, yabo ya tabbata na Allah ne, Allah zai kala wanda ya faɗi fi mahakami kitabihi, cikin mafi ingancin littafin da shi daga cikin littattafan da ya sabkas. A cikin littattafai da Allah ya sabkas guda 114, mafi girman littattafai a Taura, Injila da Zabura da Alƙur'ani. Alƙur'ani kuma shine jagabar kowane littafi, kamar yadda Annabi Muhammadu mai tsira da amincin Allah ya zamanto shine cikamakon annabawa kuma shine shugaban ma'aika. Allah yana faɗi fallazina amanu, Allah ya ce wanda sun ba da gaskiya minkum daga cikin ku muminai, wa anfaqu suka ba da sadaka ta abinci, lahumu ajrun kabirun, Allah ya ce suna da lada mai girma. To in muka yi nazari da abin da Allah ya ce mai girma, kenan gwargwadon sakamakon abin babu wanda ya san shi sai shi Allah da kanshi. Wa qala, Allah yana cewa masu lima yunfiquna, Allah ya ce misalin abin da mutane suke ciyatarwa sadaka fi sabilillah dan tai da addinin Allah. An ce tai da addinin Allah anan ba wai ya shahi ba ginin masallaci kadai ko ginin makaranta, a'a, dukkan abin da musulmi zai ci ya tada tsatsan shi yayi sallah ya bi Allah, ya zamanto taimako cikin tai da addinin Allah. Allah ya ce kama sala habbatin, Allah ya ce sadakar mumini kaman kwara guda ce, misali ta alkama ko kuma hatsi, an ba ta sab'a sanabila da ta tsira zangarku guda bakwai, fi kullu sunbulatu mi'atu habba, a kowace zangarniya guda a taƙaice a samu kwara 100. Kaga in ka bada kwara guda ta yi zangarniya bakwai, kana da kwara 700 a taƙaice. Wannan takaitaccen misali ne Allah ya yi don kusa ta zuwa da hankalin masu lura, amma alhali a cikin zangarniyar hatsi ana iya samun kwara 1000. Wallahu yura'ifu liman yasha'u, Allah limka sadaka yake da ladatta ga wanda ya so limkawa sama da haka. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwacin farala ne, alimun masani da wanda ya bada sadakar kuma ya saka mishi. An amso da hadisi daga Abi Sa'id radiyallahu ta'ala anhu, Allah yarda da shi, anna unasan, wasu mutane min al-ansari daga mutanen Madina, sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sun tambayi manzon Allah mai tsira da amincin Allah, fa a adahum, annabi ya musu kyauta. Sun sa'alu, kuma suka tambayi annabi, fa a adahum, annabi ya basu, hatta na fada ma inda hu, sai da abin da ke gurin annabi gaba ɗaya ya ƙare. Faƙala, sai annabi ya ce musu, ma ya kuni indi min kairin falan udakkirahu ankum. Annabi ya ce abin da ya kasance gare ni daga dukiya ba za in tanada shi ba in ɓoye in hana ku. Annabi ya ce musu, man yasta afif, wanda ya kame, ifuhullahu, Allah ba shi kamewa zai yi. Wa man yastagni, wanda ya nemi wadatuwa da abin hannun shi, yugunihillahu, Allah wadata shi yake. Wa man yatasabbar, wanda ya ɗau haƙuri, yusabbiruhullahu, Allah ba shi haƙuri zai kuma ya ba shi ladal hakurin. Wa man wudiya ahadun, wa ma wudiya ahadun a da'an, annabi ya ce ba a bai ba wani mutum wata kyauta khairan hiyayya ausa'u mafi yalwa min sabar daga haƙuri. Kaga kenan a cikin wannan hadisi annabi ya nuna wa masu neman a basu su gama wa neman nasu tare da haƙuri. Babu mai iya wadatar da mutum sai Allah, kuma babu abin da zai wadatar da mutum kamar ɗaukar haƙuri. A lokacin anan akwai wani hadisi rawahul kamsa, wannan hadisi mutum biyar suka ruwaito da Shekani wa Turmuzi. An ruwaito ga Shekani da Turmuzi, annabi yana cewa qad aflaha man asalama wa ruzika kafafan. Annabi yana cewa ya rabauta wanda ya musulunta aka arzuta shi da abin da za ya wadatu, wa qana'ahu Allahu bima atahu, Allah kuma ya bashi dangana da abin da ya bashi, ya dangana da abin da Allah ya bashi, bai matsawa ba mutane da roƙo, ko kuma aka bashi ya zamanto ya dangana bai rena ba. Wa fi riwayatin, akwai cikin wata riwaya annabi yana cewa laysa gina an kasaratul arab, annabi ya ce wadata ba yawan kadara bane da yawan dukiya. Annabi ya ce walakin gina ginan nafsu, wadata wadatar rai, gwalgwadon abin da Allah ya baka kalkare na abin ka gode wa Allah, kuma a cikin gwalgwadon abin da ka samu kai ma ka baiwa wanda ka yi shi. An amso ga Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu annan nabi sallallahu alaihi wa sallam an kala, annabi yana cewa wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da Allah wanda raina ke ga ikon shi, la an ya kuza ahadukum hablahu, ɗayan ku ya ɗau igiya fa ya hata ɗiba yayi haskare ala zaharihi a bayan shi, khairul lahu, Ya yi alheri gare shi mi an ya tiya rajulan da zai je gurin wani mutum, fa ya sa'aluhu, ya tambaye shi, a adahu, ya bashi, aw mana'ahu, ko ya hana shi. Kaga wannan annabi ya mana kira da tashi a yi ƙoƙari a nemi abinci da hannu, ka ci ka ba da ko kuma ka ci ka wadatu. Wannan duk yana daga cikin farala, kuma duk aikin da musulmi ya yi yana daga cikin aikin da Allah zai bashi lada, in dai ba aikin sabo ba ne. In ya ci ciyar da kanshi, ya ciyar da iyalin shi, balantana kuma ya hudda ya bai wani. An amso ga Hakim bin Hizam radiyallahu ta'ala anhu kala ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na tambayi manzon Allah mai tsira da amincin Allah wata kyauta wata rana, ya ce fa a ɗani, annabi ya ban. Yace summa sa'altuhu, sannan kuma na komo na sake tambaye shi, ya ce fa a ɗani, annabi ya ban. Yace summa sa'altuhu, hallau na komo na tambaye shi, fa a ɗani, annabi ya ban. Hawa na uku kenan. Sun makala, sai annabi ya ce ya Hakimu, kai Hakimu, inna hadhal mala, wannan dukiya, kadara, tsanwa, hulwa, daddada, faman akazahu bi sakawati nafsin, wanda ya amshe ta da kyautar rai, ma'ana dan ya samu ya bai wani shi ma, burika lahu fihi, Allah zai mishi albarka cikin abin da ya tambaya aka bashi ya ba da kuma ya ci. Wa man akazahu bi ishrafi nafsin, ya ce duk wanda ya amshi dukiya dan ɗaukaka rai, dan ya samu yayi arziki, ba dan ya taimaka kowa ba, kawai dan shi ya wadatu shi kadai, lam yubaraku lahu fihi, bai ya samun albarka cikin abin da ya roka aka bashi. Yace kallazi ya kulu, kamar wanda yake ci ne wala ya shiba ubai ya koshi. Annabi ya ce wa yadul ulya, hannun sama, khairun, ita ce ta himin yadda sufula daga hannun kas. Anan annabi yana nihi hannun kyauta ya yi hannun karɓa. Kaga wannan hadisi kadai ya nuna mana mai ƙoƙari mu samu mu ba da ko kaɗan ne, shi ya mu mika hannu a ba mu. Kala Hakimu, Hakimi yana cewa fa qultu, sai nace ya Rasulullah, ya kai manzon Allah. Annabi ya ce wallazi ba a saka bil haqqi. Wannan Hakimi ya ce annabi na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya, ya ce la arzawa ahadan, ban roƙon kowa ba a daka bayan ka an komi, hatta ufariqud duniya, ya ce sai na rabu da duniya baki ɗaya. Fa hadahu Abubakar, sayyidina Abubakar ya mishi kyauta, summa Umar radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Umar shi ma ya mishi kyauta, Allah ya yarda da shi, haqqahu, haƙƙin shi, min alfai'i, daga ganima. Fa aba, ya kiya, ya ce bai ya karɓa. Summa tuwafi, ko hal ya rasu bi karɓa da karɓar kyauta, bayan annabi ya gwada mashi faralar dangana da kuma faralar kyautatawa, in an baka ka gode ko kuma an baka ka ba da. Wannan rawahul kamsatu illa Abu Dauda. Wali Abu Dauda al-ayadi, an amso ruwaya daga Abu Dauda yana cewa al-ayadi salasa, ya ce hannuwa uku ne. Fayadullahi al-uliya, hannun Allah ta kyauta ita ce mafi ɗaukaka. Wa yadul mu'di allati taliha, hannun mai amsa daga Allah ya ba da kuma ita ce kusa da hannun Allah ta baiwa. Wa yadu sa'ila as-sufla, hannun mai roƙo ita ce ta ƙasa. Ba da farala, annabi ya ce ba da saura in ka ci, wala ta'jiz an nafsaka, kal ka gajiyar da kanka ka ce ni ko mi gare ni, gwalgwadon abin da ka ci ka ba da saura. An amso ga Umar radiyallahu ta'ala anhu kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya zamanto annabi mai tsira da amincin Allah ya ce yu'dini al'ada'a, annabi yana bani kyauta. Fa aqulu a'dihi man huwa afqaru ilaihi minni, sai in cewa annabi bai yawa wanda yahi buƙatar ta daga ni. Fa kala, sai annabi ya ce mini kuzhu, ya ce amshi, idza ja'aka min hadha al-mal shay'un, in wani abu ya zo muku daga wannan dukiya na kyauta, wa anta gairu mushrifin, ya ce amma kal ka amsa dan ka yi arziki, wala sa'ilin, kal kuma ka yi tambaya, wa ma la fala tatabi'u nafsaka, ya ce abin da ya zamanto ba ka amshe shi ba dan buƙata, kuma baka amshe shi ba dan ka taimaka, ya ce to kal ka tsaitar da kanka da neman shi ko kaɗan. Wannan hadisi rawahu Shaykhani wan Nasa'i. Wani Shekaini, an amso ga Shekaini, inna hazal mala, yana cewa inna hazal mala, wannan dukiya, kadarun, tsanwa, hulwun, daddada, wa ni'mal malu wa ni'ma sahibul mali al muslim. Annabi ya ce ma dalla da ma'abucin dukiya da ya zamanto musulmi. Huwa liman a'da minhu al miskin, ita ce farala ga wanda ya bai ga talaka wanda ba shi da abincin da za ya ci a wuni sai an bashi, wal yatima, ya bai maraya. Kun gane ko? An amso ga Ibn Sa'il, Ibn Sabil, ya baiwa dan bulaguro wanda guzurin shi yanke. Innahu man yakuzahu bi ghairi haqqihi, annabi ya ce wanda ya amshi wannan dukiya dan ya tara dukiya ba da haƙƙinta ba, kana kallazi ya kulu wala yashba'u. Annabi ya ce kamar mai ci ne bai ya koshi, wa yakuna alaihi shahidan, wannan dukiya za ta zame mishi shaida yawmal qiyamati, tashin kiyama, ya karɓe ta ba dan haƙƙinta ba. Menene haƙƙin amsar taimako? A ci ko kuma a ba da. Wa anhu anna nabi sallallahu alaihi wa sallam, an amso ga annabi tsira da amincin Allah kala ya ce la yazalu rajulu yasalu nasa, Annabi ya ce mutum bai ya gushewa iya roƙon mutane hatta ya ti yawmal qiyamati, sai ya zo ranar tashin kiyama, laysa fi wajhihi muziqatu lahamin, sai kaga a huskar shirar tashin kiyama babu ko tsokar nama. Wannan annabi ya yi nuni ga masu roƙo ba dan buƙata ba, ba dan talauci ba, kurum dan su tara dukiya, za su tashi da tashin kiyama a huskar su babu nama. Wannan rawahu Shaikani. Walin Nasa'i, Nasa'i yana cewa law ta'lamuna ba fil mas'ala, da kun san abin da ke cikin roƙon mutane, ma masha ahadun ila ahadin, da ɗayan ku ba zai tafi gurin kowa ya sa'aluhu shay'an dan ya tambaye shi wani abu. Kaga wannan duka hadisai suna nuna mana faralal abada tahi a karɓa. An so ga Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu annan nabi sallallahu alaihi wa sallam kala, annabi ya ce man asabathu faqatun, annabi ya ce wanda talauci ya same shi, fa anzalaha bin nasi, ya sabkar da talaucin gurin mutane, yake so mutane za su bashi, lam tusaddu faqatuhu, wannan talaucin nashi ba za ya tosu ba. Wa man anzalaha billah, wanda babu ta same shi ya saukar da babin nashi gurin Allah, o aushaka Allahu lahu bil gina, Allah gaugawar wadata shi yake, imma bi mautin ajilin, ko ya kashe shi da gaugawa ya kai shi aljanna, au ginan ajilin, ko kuma ba shi wadata wadda take magagociya. Wannan hadisi Abu Dauda ya rawaito shi kuma Turmuzi ya rawaito shi. Wa qala Rasul sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki mai tsira da amincin Allah yana cewa man ya takaffala li, wa zai lamunce mini Allah ya sa'alin nasa shay'an, bayya roƙon mutane komi, wa takaffala Allahu lahu bil janna, annabi ya ce ni ko lamunce mishi da shiga aljanna wajen Allah. Fa qala Saubani, sai wani balarabe ana ce mai Saubani ya ce ana ni na lamunce da haka. Wa kana la yasalu shay'an, ya zamanto Saubani la yasalu ahadan shay'an, bai ya tambayar wani mutum komi har ya bar duniya dan ya samu faralal dangana kuma a sashi aljanna. Qala Farasi, Firasi yana cewa ya Rasulullah, manzon Allah, asa'alu, ni maroƙi ne, roƙo nike yi ana bani. Wa huwa rajulun min bani Furas ibn Malik ibn Kinana. Shi ko wannan balaraban da ya cewa annabi shi maroƙi ne, wani mutum ne daga bani Firasa dan Maliki dan Kinana. Kala, annabi ya ce la, kal ka zama maroƙi. Wa in kunta, in ka zamanto labudda ban makawa za sa'ilan roƙon za ka yi, ya ce to fa sa'al salihin, tambayi mutanen kirki, kal ka tambayi ashararu su wulakantar da kai kuma ba su baka ba. Wannan hadisi Abu Dauda ya ruwaito shi kuma Nasa'i ya ruwaito shi. An so ga Samratu radiyallahu ta'ala anhu annan nabi sallallahu alaihi wa sallam, an amso ga annabi mai tsira da amincin Allah kala, annabi yana cewa al-masa'il kaduhun, annabi ya ce mai tambayar mutane dan su bashi wahala ce, ya kadahu bi har rajulu wajhahu, da mutum ke wahaltar da huskar shi da ita. Faman sha'a, wanda ya so a baka ala wajhihi, ya wanzar da ruwan huskar shi ya kame, wa man sha'a taraka, wanda ya so kuma ya bari. Illa an ya sa'alar rajula za sultanin, in ku mutum tambaya zai yi, annabi ya ce ya tambayi ma'abucin sarauta, aw fi amrin, ko koyi roƙo cikin al'amari na ciyar da iyali, la yajidu minhu buddan, wanda bai samu makawa ba daga shi. Wannan rawahu ashabu sanan bi sanadin sahih. Alkalamu fi faralil nifaqa, ana magana cikin faralal ba da abinci da sadaka bil i'ana, da taimakawa ala ahlil haja, ga masu buƙata. Kama qala Rasul sallallahu alaihi wa sallam, yadda ma'aiki mai tsira da amincin Allah yana cewa ala kulli zi kabadin radabin ajrun, annabi ya ce dukkan ma'abocin hanta ɗanya akwai lada in an bashi abinci. Kun ga an ce hanta ɗanya a nan, da kare da dabba da mutum da musulmi da kahuri da babba da yaro da sun shigo. Wa hadal hadisu, wannan hadisi la yuqtasu bil insan, ba a keɓantar mutum da shi, wala bi dawabil insi, ko kuma dabobi na mutuntaka na gida, aw da wahashi ko namun dawa. Wa inna ma huwa amun, wannan hadisi ya gama baki ɗaya ala kullu muhtajin fi riqihi, ga dukkan ma'abocin buƙata cikin kumci, walau gairu insanin, ko da mutum ba ne, ba mutum, ko da ba mutum ba ne, kama zahara fil hadisi sahih, wanda ya bayyana kamar yadda ya bayyana cikin hadisi wanda yake ingantacce. Ana cewa anna imra'atan, wata mace, a dashat ta ji kishirwa, wa nazalat fi irin ta shafka cikin rijiya, ta taka ta je gurin ruwa babu igiya, wa sharibat, ta sha minal ma'i, daga ruwan, hatta rawiyat, har ta koshi, fakarajar, sai ta fito minal bi'iri, daga cikin rijiya. Wa idan bi kalbin, sai ga kare ya zo, ya akula karkara, iya cin ƙasa jiƙaƙƙa. Wa nazalat fi bi'irin, ta sauka cikin rijiyar yadda ta shiga ta sha. Wa mala'at kuffaiha, ta ciko huffinta guda biyu bil ma'i, da ruwa. Wata masakar bi fiha, ta riko da baki. Wasa qathu, ta bai karen ya sha zalika wannan alkalb, hatta rawiya, har ya koshi. Fa gafara Allahu laha, Allah sai ya gafarta wa matan saboda albarkar ruwan da ta bai kare.
Ku duba kuma karen ba nata ba ne. Bi zalika sun da wannan aikin da ta aikata alhasan mai kyau. Unzuru, ku yi diba, ya jama'atul muslimin, ko jama'ar musulmi, ila sa'at rahmatullah, zuwa yalwar jin kan Allah, wa hubbihi, da san da Allah yake, li ahlin rahama, ga masu jin kai, wal ishfaqi, da tausayawa, ala ahli alal haywani, ga dabba kamar kare, Allah zai kalaqahu Allah wa ja'alahu tahta yadda dawi insan, wanda Allah ya halicca takanas ya sanya shi kalkashin biyayya ga mutum. Kama waje da fi hadisin, yadda aka samu hadisi haka akara na daban, anna imra'atan, ita kuma wata mace da Allah ya jarrabe ta da masiba za ta hallaka, rabadat ɗan ta ɗar mai musa fi baitiha, a ɗaki, walam tudi imha, bata ba ta ba abinci, walam ta da'aha ta kula min hushashil arab, bata barta ba ta ci daga cikin kwarurrukan bayan ƙasa, hatta ma ta tilhirratu, har musa ta mutu. Wa hadha, wannan, bi shiddati intiqamihi, yana daga cikin tsananin uquba ta Allah, sa ta wuta da aka yi saboda wannan laifi, alaman tahawana, ga wanda ya wulakanci, alal haiwan, ga mai dabba, wata jabara ala ahad abidihi, ko yayi tsaurin kai ga ɗaya daga cikin bayan Allah, kal hirrata, kamar musa. Ku duba ku gani. Nas'alullah ta'ala, muna roƙon Allah maɗaukaki, an yi ina na ya taimake mu, bin ra'afa, da tausayawa, war rahama, da jin kai, fi qulubina, a zukatanmu. Waja a ya zo fil ahadisi, cikin hadisai, lillahi fi sama'i malakani, Allah a sama yana da wasu mala'iku guda biyu, ahaduhuma yad'u lil munfiqina, ɗayansu addu'a yake ga masu ba da abinci sadaka ko su yi taimako, fi sabilillahi, dan ta da addinin Allah, ala ahlihim, ga iyalinsu, wa gairihim, da wanda ba iyalinsu ba. Ya kulu, mala'ikan mai ba da taimako iya musu addu'a yana cewa: Allahumma a'adi munfiqan kalfan, Allahumma a'adi munfiqan khalfan. Allah ka baiwa mai ciyatarwa maiwa, Allah ka baiwa mai ciyatarwa maiwa. Wannan kun gani addu'a ce yake, in ka ba da Allah ya maida maka, banda ladar da Allah ya tanada maka a lahira. Kowane abu ɗaya in ka ba da Allah ya limka maka 10 ko kuma ya limka maka 700 ko sama da haka. Wal akru, mala'ikan guda kuwa, yad'u, yana addu'a, alal bukala'i, ga masu rowa, allazina la yunfiquna ala ahlihim, wanda ba su bai iyalinsu abinci gashi, wala yuduna huquqallahi, kuma ba su ba da haƙƙin Allah kamar zakka, min sadaqati, daga sadaka, wal i'ana, ko taimako, li ahalin, ga iyali, min ulil arham, balantana kuma dangi ma abuta zumunci. Wa qala al malikul akar, mala'ikun ɗaya mai addu'a ga marowata wanda ba su taimako, ya du'u, iya addu'a, la amwalihim, a dukiyarsu da ta hallaka, bil halaki. Wa yaqulu, yana cewa: Allahumma a'ti mumsikan talfan, Allahumma a'ti mumsikan talfan, Allahumma a'ti mumsikan talfan. Allah ka baiwa wanda ya riƙe ya hana halakar dukiya, Allah ka baiwa wanda ya riƙe ya hana halakar dukiya. Wa hadha hadisu, wannan hadisi ɗaya lak, ya kafi alal insan al aqil, ya isa ga mutum mai hankali, an ya atabira, ya lura, fi duniya, a duniya, wa yazjuruhu, ya tsawatar da shi, qabla an tahsil lahu azabul akira, kan azabar lahira ta samu gare shi. Kama qala Allah Tabaraka wa ta'ala, yadda Allah ya haɗi mai albarka da ɗaukaka, fi kitabihi al-aziz, cikin littafin shi ma'abucin buwaya. Allah yana haɗi ga maganar masu hanawar zakka. Allah ya ce: fata kuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, hadha ma kanaztum li anfusikum fazuqu ma kuntum takanzun. Allah ya ce fata kuwa, za a yi lallaz, biha, da dukiyar masu rowa, jibahuhum, goshinsu, wa junubuhum, da haƙarƙarunsu, wa zuhuruhum, da bayansu. A ce musu: haza, wannan azaba da ake muku, ma kanaztum li anfusikum, abin da kuka taskanta ne dan kanku, ku ba ku ci ba, ba ku ba da ba sadaka, kuma ba ku yi taimako ba, kun mutu kun bari. A gasa ta a wuta, a gasa su, a ce musu: fa zo uku ɗanɗani ma kuntum, abin da kuka zamanto, takanizuna, kuna tarawa kanku. Wa kama qala Allah Tabaraka wa ta'ala alal hassi, yadda Allah mai albarka da ɗaukaka ya haɗi bisa baikon ƙoƙari, wal inhari, da zabiri, alal sadaqati, bisa sadaka, wal i'anata, da taimakawa, bi qaulihi, da hudar Allah cikin Qur'ani. Allah ya ce: la khaira, duk wata shawara babu alheri, fi kasirin min najawaihumu, daga mai yawa daga shawarar da mutane suke, babu wani alheri, illa man amara bi sadaqatin, sai wanda ya horo a yi sadaka, au ma'arufin, ko a yi wani aiki mai kyau, au islahin bainan nasi, ko a gyara tsakankanin mutane wanda aka gani za su yi husuma, al'amarin zama ya lalace. Allah ya ce wa man yafa'al zalika, wanda ya inganta tsakanin mutane, ko ya aikata wani aiki mai kyau, ko ya yi sadaka, Allah ya ce ibtiga amradatillah, dan neman yarda a wajen Allah. Allah ya ce fa sawfa, asannu, nutihi, za mu bai mai wannan aiki, ajaran, lada, azima, mai girma. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa muminai, Allah ya ce: wala taj'al yadaka magalulatan, kai mai rowa ba kal ka sanya hannunka ɗarmamma, ila unuqika, a wuya. Wannan Allah yana magana bisa kinayar rowa, ka ki bai kowa, kal ka yi haka. Allah ya ce: wala tabsutha kullal basadi, kalkashin huda ta shin hudawa duka, Ka ba da abin hannunka ka zamna bakka komi, ya ce kar ka yi haka. Fata ka uda, sai ka zamna maluman, abin zargi, mahasura, abin taɓazwa, la nasara laka, ban mai taimakon ka. Wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi mai tsira da amincin Allah ya ce, ya Ibnu adama, ya ce kai dan adam, in tabzul farala khairul laka, in ka ba da saura da kaci, annabi ya ce yahi, wa in tamsakuhu sharrul laka, in ka ci kayi saura ga kuɗi a gunka baka ba da taimako ba, annabi ya ce sharri ne gare ka. Wala tulamu, ba a zargin ka dan adam alaka fafin a bisa bakka. Wabta da'a, amma an za ka yi taimako ka fara liman ulu da iyalinka. Wal yadul ulya, annabi ya ce hannun sama, hannun kyauta, khairun, ita ce hiyayya, min yadda sufula, daga hannun ƙasa, hannun karɓa. Wannan hawa da hadisi rawahu shaykhani, shaykhani suka ruwaito shi. An amso ga Abi Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu anna nabi sallallahu alaihi wa sallam kala, yana cewa innal muslima, annabi ya ce shi musulmi, idza anfaqa ahlahu, in ya tiyatar da iyali nafaqatan abinci, wa huwa yahtasibuha, iya neman ladar abincin da ya ba da, kanan lahu sadaka, abin da ya bai iyali ya zama sadaka. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, man anfaqa ala ahlihi, annabi ya ce wanda ya bai iyalin shi abinci, falahu ajrani, iya da lada biyu, ladar ciyatarwa kuma da ladar sadaka. Kuma ga addu'a can ta mala'ika iya mishi alƙawalin addu'a, addu'a shi karɓaɓɓa ce, Allah ya maida mishi abin da ya ba su. Qala ta'ala, Allah yana faɗi cikin Alƙur'ani alkarimi mai girma, Allah yana cewa muminai, lan tanalul birra, ba za ku samu ladar Allah ba, ita ce aljanna, hatta tunfiqu, sai kun ba da sadaka, mimma tuhibbuna, daga abin da kuke so. Babu ku abin da kuka fi so a yau kamar kuɗi da abincin da za ku ci. Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in, dukkan abin da kuka ba da na wani abu, ko tuha ko kuɗi ko sadaka ko magana mai kyau ko sallama ko alƙawali, fa inna Allah bihi alimun, Allah tare da abin da kuka yi masani ne. Wa qala ayran, Allah yana cewa wa anfiqu, ku ba da sadaka, mimma razaqnakum, daga abin da mu muka baku, Allah ya baku kuma ya ce ku ba da sadaka. Ku duba hawa kenan a nan, ku duba yalwar faralal Allah ya baka ka ba da kuma ya limka maka. Min qabla, tun gabanin an yatiya ahada kumul mautu, mutuwa bata zo wa ɗayan ku ba, fa ya kula, sai ya ce rabbi Allah, laula akartani, da ka jinkirta mun, ila ajalin, zuwa lokaci karibin kusa, fa a sadaka, in yi sadaka, in hudda zakka, wa akwai minas salihin, in zamanto daga cikin managarta, in yi zumunci. A ce mishi la ko ɗaya, ai an jinkirtar da kai kuma an jinkirta maka kwanuka gwargwadon yadda za a yi haka, kuma ka ga an yi kuma baka yi ba, ba za a jinkirtawa ba. Lan yukirar Allahu nafsa a zarza ajaluha, a ce ai ba a jinkirtawa rai in lokacin ta ya zo. Qala nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi yana faɗi mai tsira da amincin Allah, hassan ala sadaka, yana ba da ƙoƙari a yi sadaka, kaifa mata ya sara, yadda ya sauƙaƙa. An Abi Musa, ga Abi Musa radiyallahu ta'ala anhu, anna nabi sallallahu alaihi wasallam kala, yana cewa ala kulli muslimin sadaka, annabi ya ce kan kowane musulmi yayi taimako, ita ce sadaka. Kalu, suka ce ya nabiyallah, ya manzon Allah, fa man lam yajid, wanda bai samu ba abin da zai badawa? Kala, annabi ya ce ya amalu bi yadihi fa yanfa nafsahu wa yatasaddaqa. Annabi ya ce ya je ya nemi aiki yayi da hannu ya amfani kanshi kuma yayi sadaka ya taimaki wani. Kalu, suka ce fa illam yajid, suka ce annabi in bai samu ba aikin wa? Kala ya inu zalhaja almalhub, annabi ya ce ya taimaki ma'abocin buƙata mai bakin ciki a bisa wani al'amari na daban. Kalu, sahabbai suka ce wa annabi fa illam yajid, annabi in bai samu ba mai buƙatar mai bakin ciki wanda zai taimaka ko da ya ɗora mishi laftu bisa abin hawa? Annabi ya ce fal ya amal bil ma'rufi, to ya aikata aiki mai kyau, wal yumsik an sharri, ya kame kalewa kowa sharri a cikin duniya, fa innaha lahu sadaqa, annabi ya ce wannan ma sadaka ce gare shi. Wa qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah yana faɗi mai albarka maɗaukaki, hassan ala sadaqati, bai kon ƙoƙari ga mu'minai ba sa su sadaka, wannan faqati su ciyatar. Qala Allah ta'ala, Allah ya faɗi maɗaukaki ya ce ibn adama, kai dan adam, an fik unfik alaika, annabi Allah ya ce dan adam ba da in baka. Wa qala yaminullahi al'asaha la yughayyiruha shay'un al-layla wan nahar. Annabi yana ce a ra'aytum ma an faka muska daga sama'a wal arara, ya ce shin ko kun ga abin da Allah ya ciya tas tunda ya halicci sama ya halicci kasai? Ai ba ku san ba alƙadarin shi. Wannan ya nuna yawan kyautar halitta ta Allah. Yana cewa fa innahu lam yangir, wannan bai rage ba, ma fi yaminihi, abin da ke cikin kyautar Allah. Kala, yana cewa arshuhu, al'arshi na Allah, alal ma'i, bisa ruwa. Wa biyadihi, na ga kyautar Allah hannun shi, al'ukura ta daban, alƙabaru riƙewa. Anan yana nihin amana da mizani, amana da adalci kenan. Ya izu man ya sha'u, Allah ke girmama wanda ya so girmamawa, babu wanda za ya hana.
Wa yuzillu man yasha'u, Allah ke kaskanta wanda ya so kaskantawa ko mun san da ake mishi. Ay yarfa'u, Allah ke ɗagawa, wa yakfiru, ya kaskanta. Wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi mai tsira da amincin yana cewa ayyuma muslimin kasa musulman, dukkan musulmin da ya tuhatar da musulmi sauban tuha ala ƙuryin bisa bashi, kasahu Allah, Allah zai tuhatar da shi min kurar aljanna, daga tsawon rigunan aljanna. Anan yana nihin addibaji, yana nihin ayyuma musulman a da'ama musulman, dukkan musulmin da ya tiyatar da musulmi ala ju'in, bisa musulmin iya da yunwa, adam awullahu min simar aljanna, Allah za ya ciyar da shi daga yan itatuwan aljanna. Wa ayyuma musulman saka musulman, dukkan musulmin da ya bai musulmi ruwa ya sha ala zama in musulmin yana jin kishirwa, sakahu Allahu azza wa jalla, Allah za ya bashi ya sha mai girma da ɗaukaka minar rahiqil makatumi, daga rahiqil makatumi. Yani abinda ake nufi da rahiqil makatumi anan min kamrin, daga giya ta aljanna, lazzatin mai daɗin sha lisharibi na gama shisha. Wa huwa sharabu, shine abin sha almusamma, abin ambato bi zalika, da wannan suna na arrahiqi, giya almakatumu ruhuwa, wanda dan aljanna da kanshi zai buɗe mabudinta da kanshi, talazzuzan, dan jin daɗi, li ahlil janna, ga yan aljanna. Wa qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah yana faɗi mai albarka da ɗaukaka, yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya. Allah ya ce la tubdilu sadaqatikum, kar ku ɓata sadakokin da kuke yi, bil manni, da kwarkwara, wal aza, da cutar baka. In ka ba da karkace komi sai alheri. Kalla zai yunfiqu malahu ri'a'an nasi, kamar wanda yake ba da dukiyar shi dan mutane kawai su gani. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, ba dan ya ba da gaskiya da Allah ba, ba dan ya ba da gaskiya da ranar lahira ba. To ku yi nazari sadaka, gashi in an yi ta ba dan Allah ba amma ba ta da lada. To amma ku yi nazari ga faralal amsuwar addu'ar wanda aka wa alheri. Annabi cikin hadisi yana ce mana ku nemi addu'a daga wanda aka kyautatawa. To wanda ka bai ko ba dan Allah bane, shi addu'ar tashi in yayi ta dan Allah zai yi, kuma yana jin daɗi bisa abin da ka mishi, kuma Allah karɓa zai yi. Kenan alheri dai a aikata shi ko ta wani hali. Wa qala, Allah yana cewa in tubudu sadaqati, in kun yi sadaka an gani ma, fa ni'ma hiya, ita ma na gode. Allah ya ce biya zan yi. Wa in tukfuha, in kuma kun yi ta a ɓoye ba wanda ya sani, ya sani a ɓoye, wa tutu har fuqara, ko ka baiwa mabukata, fa huwa khairul lakum, Allah ya ce wannan ma alheri ne gare ku. Wa nukaffir ankum, za mu kankare muku, min sayyi'atikum, daga kurakuranku. Wallahu bima ta'maluna, Allah ga abin da kuke aikatawa khabirun, masani ne. Qala nabiyyu, annabi yana faɗi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa as-sadaqatu, sadaka wadda aka yi, tamna'u maitata su'i, tana hanawa mutum mummunan mutuwa. Abin da ake nihi da maitata su'i anan, mutum ya mutu babu musulunci kuma ya shiga wuta. To yin sadaka yana kwabe haka. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, annabi mai tsira da amincin Allah yana cewa sadaqatu sirri, sadaka boyayya, ta dafi ugarbar rabbi, tana bishe hushin uza azaba ta Allah. Idan Allah zai wa mutum azaba, in mutum yana sadaka a ɓoye ba a sani ba, Allah sai ya kashe wannan alƙawarin azaba ya mishi rahama. Wa sadaqatul alaniya, sadaka ko ta bayyane, annabi ya ce junnatun, garkuwa ce, minan nari, daga wuta. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, annabi yana faɗi a cikin hadisi as-sadaqatu tasda'u tasuddu 70 baba min su'i. Annabi yana cewa sadaka ɗaya tak tasuddu, tana done 70 baban, ƙofa 70 min su'i, ta mugunta. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, annabi yana cewa ittaqu, ku ji tsoron annara, wuta, walau bi shiqqi tamrin, ko da da tsage, min tamratin, daga dabino. Fa in lam tajidu, idan ba ku samu ba tsagen dabinon da za ku yi sadaka, kun gane ko, fabil kalimatu tayyiba, mutum ya huɗu kalma mai kyau, kar ya zamanto baka ba da ba kuma kana zargin masu badawa ko kuma masu bara. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi mai tsira da amincin Allah yana cewa la tastahayu, kal ku ji kumiya, min ida'il qalili, daga ba da kaɗan. Fa innal hirmana, a hada duka, a hana duka baki ɗaya, aƙallu, shine mafi karamci, minhu, daga kaɗan ɗin. Da a roƙe ka ka gani wannan kaɗan ne zaka ba da, gwada ka ba da kaɗan ɗin da ka hana. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi mai tsira da amincin Allah yana cewa man harsa'ilan, wanda ya tsawatar mabaraci ko mai roƙo, naharatul mala'ikatu yawmal qiyama, mala'iku za su tsawatar da shi ranar tashin alkiyama, inda ake buƙatar shan ruwan alkautara, ruwan da in an sha shi ba a ƙara jin kishirwa hal abada. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallama muhurul in, yace sadakin yan matan aljanna tare da yarwar kyan nasu da ake faɗi, Annabi ya ce ƙauratar tamri, jimƙin dabino da zaka ba da sadaka. To kaka kuma ga wanda ya ba da. Yawa. Annabi mai tsira da amincin Allah yana ce mana a cikin hadisi, annabi na yarda a sadaqatu shay'un azimun, sadaka abu ne mai girma. Annabi ya tasa wannan magana kamar sau uku ta yi dan ƙarfafawa da quwwatul mu'minin ga zukatan mu'minai bil i'anati da taimakawa ala sadaqati bisa baikon sadakoki. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, annabi yana cewa as-sadaqatu taruddul bala'a wa tudulul umra. Annabi ya ce sadaka tana mai da bala'i kuma tana tsawaita kwanukan mai kwanuka. Wato idan mutum yana yawan ba da sadaka daga cikin dukiya a bisa gwargwadon abin da Allah ya bashi, Allah yana kwaɓe mishi dukkan wani bala'in da zai watsa dukiyar shi ko ya watsa iyalin shi ko ya ƙwace mishi lahiya kuma ya bashi tsawon kwana. Wannan kaɗai ya isa daga cikin farala wadda take ta cancanta a yi sadaka idan ita. Yana daga cikin bayani na hadisi inda annabi mai tsira da amincin Allah qala sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa as-sadaqatu taruddul bala'a wa tudulul umra. Yana daga cikin faralar hadisi a cikin wannan an samu lalle ne cewa ita sadaka tana karewa bala'in duniya kuma tana karewa bala'i na lahira. Tunda mai tsira da amincin Allah ya ce mana wato ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta koda da tsagen dabino. Ku duba ku ga zahin wuta, ku ga laifin da yake sawa a kai mutum wuta. Amma annabi ya ce wai a ji tsoronta, ma'ana a kare zahinta da tsagen dabino. Yana daga cikin abin da zai ƙarfafa wannan, an yi hikaya anna rajulan, wani mutum, kana lahu shajara azima, iya da wata itaciya mai girma inda baitihi, a gurin gidan shi, fiha afraku ɗair, a cikinta akwai ɗiyan tsuntsaye. Faqalat lahu zawjatuhu, matarsa ta ce mishi as'id hau ila tilka shajara, ga wannan itaciya, wa anzila afaraka, ka sauko ɗiyan, linu ɗi'ima bihal aulada, mabai yara abinci. Fa fa'ala zalika, mijin nata yayi haka. A lokacin nan fashakata ɗairu, sai tsuntsun suka yi kuka ila Sulaimana alaihi salam, wa qasat alaihi alqissa, suka nanta mishi labarin sun yi iya, shi kuma ya hau ya ɗauko ya dafa wa ɗiyan shi. A lokacin nan fada Sulaimanu alaihi salam, annabi Sulaimanu sai yasa aka kirayo an rajula, wannan mutum, wa au'adahu bitauba, ya mishi alƙawalin ya tuba kada ya ƙara ɗaukar ɗiyansu. Faqala rajulu, mutumin ya ce ma aqudu ila fi'il zalika abadan, ban komawa ga aikata kamar haka hal abada ya amiral mu'minin. Faqalat al mar'atu, sai matar ta faɗi li zawjiha, ga mijinta, marrata saniya, shu'i na biyu, maqalata ha yadda ta faɗi na farko al'ula. Faqala rajulu la af'alu zalika, mijin nata ya ce ba zan koma in aikata wannan abun ba. Fa inna sayyidina Sulaiman, tace ya ce sai sarki Sulaiman na hani ya hana na an zalika ga wannan. Faqala lahu, tace mishi a tazinnu anna Sulaimana ma yafragu laka aw lil daira, kana tsammanin annabi Sulaiman zai bar aikin shi dan kai ko dan tsuntsuwa? Wa huwa mashghulun bi mulkihi, iya kula da al'amarin shi na sarauta. Walam tazal kadhalika, macen tana na ce bata gushe ba haka ta matsawa mijin, hatta sa'ida, sai da ya hawa hawa na biyu, wa anzala afaraka, ya sabko ɗiyan tsuntsuwan. An gane ko? A lokacin nan fa akalu, suka cinye. A lokacin nan fa adar tsuntsuwar ta koma ila Sulaiman alaihi salam, wa alamatuhu, ta sanar da shi bizalika da wannan. A lokacin nan fa gari ba annabi Sulaiman yayi hushi, wada abi shaydanai yayi kiran a shaydanai guda biyu, ahadahuma, ɗayan su, min al-mashariqi, daga gabas, wal akaru, shaydani guda, min al-magharibi, daga yamma. Wa qala lahuma, annabi Sulaiman ya ce wa shaydanan ilzama hadhihi shajara, ku tsaya gun wannan itaciyar. Fa idza adar rajulu, in wannan mai gidan ya komo, ilal afraki, ga ɗiyan tsuntsuwan nan, fa ku zabi rijlaihi, ku kama kafafuwan shi, wa alqayahu alal ardi, ku yaddo shi kas. A lokacin nan fa zahaba, shaydanan suka tahi, yarzima na tilka shajara, suna kula da wannan itaciya, sun lazimce ta. Falamma afarakatul warshana, a lokacin da tsuntsuwar ta sake iya ta kyankyashe, a madar rajulu, Namijin ya koma ila an ya sa'ada ilaiha, zai hau ya ɗauko. Wa wara arjulaihi alaiha, ya ɗora ƙafa. Wa idan bi sa'ilin alal ba, ya je zai hau sai ga mai bara ya zo ƙofar gidan nashi. Fa amara imra'atahu an ta'udiyahu shay'an, ya ce wa matar tashi abai almajiri wani abu. Fa qalat laysa indi shay'un, matar tace ni ban da komai. Faraja ar-rajulu, ya komo daga hawan itace shi namijin sai ya sabko. Fa wajada luqmatan, ya samu abinci loma, fa dafa a halis sa'il, ya bai mai bara. Summa sa'ida ila tilka shajara, kuma ya koma ya hau bisa wannan itaciya. Wa anzalallahu al-afara, wa anzala al-afaraka, ya sabko tsuntsayen. Fara'at tsaira, sai wannan tsuntsuwa warshana ta koma gurin Annabi Sulaiman, ila sayyidina Sulaiman alaihi salam, wa akbaratu, ta bashi labari bi zalika da wannan. A lokacin nan fa garaba garban shadidan, Annabi Sulaimana yayi hushi hushi mai tsanani saboda an zalunci wannan tsuntsuwa. Wada abi shaytanaini, yayi kiran iblisan guda biyu. Faqala, ya ce musu asaitumani, kun saba mini ne? Faqala la, suka ce a'a, ma asainaka, ba mu saba maka ba. Wa inna lazimana tilka shajara, suka ce muna nan gurin wannan itaciya. Fala ma idan rajulu ja'a ila babihi sa'ilun, da mutumin ya zo zai hau ya ɗora ƙafa ɗaya, sai mai bara ya zo ƙofar gidan shi. Fa a ɗahu luqmatan min sha'irin, ya ba shi gwalgwadon abin da zai yi loma na sha'ir. A lokacin nan fa bata darna ilaihi, muka yi gaugawa za mu kado shi da ya komo zai hau. Lina akuzahu izba asallahu malakaini, sai Allah ya aiko wasu mala'iku guda biyu. Akaza ahadahuma bi unqihi, ya kama wuyan ɗayan mu, wa alqahu, ya jefa shi mai madari ash-shamsu, mahudar rana. Wa akaza al-akaru sahibi, ɗayan ya kama abokin na, wa alqahu fi magharibi shamsi, shi ko ya jefa shi mafaɗar rana. Wa hadha, wannan idza kanat sadaqatu min halalin, ya ce ku duba girman sadaka da karamcinta da ta zamanto ta halali wadda za a samu sakamakonta a lahira. In ya zamanto wannan ne za ta kare bala'in duniya, to kaka kuka gani in an je lahira kuma sakamakon da zai faru. Ita wannan tsuntsuwa da ake yanka ɗiyanta, ɗan nata ɗaya da za a yanka ya yi abin da ya ba da sadaka. Saboda haka kuke ganin mutane da yawa suna aikata aiki na kuskure, Allah kuma yana musu jinkiri. Ba wani abu ba ne sai faralar taimakon da suke wa jama'a, suna ba da sadaka, Allah yake jinkirta musu hal a koma lahira. Saboda haka kamata ya yi kowane musulmi ya yi ta ƙoƙari ya riƙa ba da sadaka, yana ba da taimako, saboda Allah ya sakauta mishi a duniya kan ya je lahira kuma Allah ya sakauta mishi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi cikin Alƙur'ani, Allah yana mana kashe bisa tsawatarwa ga mai roƙo ko bara wanda ya zo neman taimako. Allah yana ce mana wa amma sa'ila, mai bara, falata na har kalka tsawatar da shi. Wa amma bi ni'imati rabbika, amma ni'imar Ubangijinka, fa haddis, ka zantar da ita. To wannan aya ko da ta sauka ne bisa lamarin Annabi Muhammadu mai tsira da amincin Allah. In kuka yi nazari, dukkan abin da aka sauko wa manzon Allah an sabko shi ne don ya zamanto koyi ga al'umma, matuƙar abin bai zamanto ba ko siya ne ga Annabi Muhammadu shi shi kadai. Yana daga cikin abin da Annabi ya yi horo ga talikai, kamar yadda muka karanta muku cikin hadisai, kala tsawatar da mai bara. Idan mutum ya nemi taimako, in ma a taimaka mishi ko a ɗau haƙuri da al'amarin shi, kamar yadda Allah yake ce mana wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Yana daga cikin ku ni'ima da Ubangijinka ka zantar da ita. Yana daga cikin zantarwa da ni'imar Allah, wanda ya nemi taimako ka taimaka mishi. Abin da ya kamata ka aikata na wajibi daga cikin haƙƙin Allah, kamar zakka, in maganar dukiya ce ka hudda, in ilimi ne ka faɗi, in ƙarfi ne gare ka na mulki, ka tsaida bisa ƙarhin naka na mulki a taimaki musulmi, a samu abin da za a ba su su ci, a kiyaye tarbiyyar ɗiyansu, a kiyaye tarbiyyar matansu, a kula da abin da za a kiyaye lafiyar jikinsu da kuma iliminsu na addini ko kuma iliminsu na aiki. Duka wannan yana daga cikin ni'ima ta Allah wadda Allah yake kiran bawa da cewa wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. In mun zamanto mun yi koyi da Annabi Muhammadu mai tsira da amincin Allah. Kun gani yana daga cikin kamar irin haka, a cikin hadisi mun samu a lokacin da Sayyidina Abubakar Sadiku ya zamanto alaihi salamu shine halifa a bayan manzon Allah mai tsira da amincin Allah, sai ya zamanto a kowane dare shi Sayyidina Abubakar Sadiku da kanshi za ya tashi ya ɗau takobi ya shiga gari iya kewayawa, saboda ya samu ya kiyaye dukiyar musulmi, ya kiyaye jininsu daga abin da za ya cuce su. Yana daga cikin abubuwan da yake kula da shi shi da kanshi, hatta kukan yaro in ya ji ya yawa a cikin gida, iya yawo a cikin gari, a sai ya yi sallama a cikin gidan.
In an amshi sallama shi ce ni ne amirul mumini. Ya ce menene yasa wannan yaron yake kuka? An aka ce mishi akramaka Allah, abin da yasa ake kuka yayin shi ne aka yi. Sai ya ce a wata nawa? An aka ce mishi an yaye shi ne a wata kaza, sai ya ce wata nawa yayi a ciki? In aka gaya mishi watannin da yayi a ciki, kuma ya lissafa watannin da yayi da za a yi a cikin yaye, in ya gani an rage na yaye an ƙara a cikin na ciki, ko an rage na ciki an ƙara a cikin na yaye, sai ya ce a maida shi a bashi nono. Dan yana daga cikin abin da in kun yi nazari da shi, Allah yake ce mana wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara, da cikin ɗa da yaye shi Allah ya ce mana wata 30 ne ko? Kuma sai muka ga samu a wata aya ta daban sai Allah ya ce mana wa fisaluhu fi amaini, yaye ɗa a cikin shekara 2. To shekara 2 ko wata 24 ne. An hudda wata 24 ya zamanto sauran wata 6. To in ya zamanto ɗa ya wuce wata 6 a cikin cikin uwa ya kai wata 9, to a cikin watan 24 za a cika wannan cikin sauran watannin guda 3. To in ya zamanto an rage wani abu a cikin wannan, sai sayyidina Abubakar Saddiqu alaihi salam, Allah ya kara mishi yarda, sai ya ce a mai da yaron a sake bashi nono har ya zamanto da yayan da zaman a ciki sun zama wata 30 daidai. To kun ga wannan kadai ya nuna mana tsananin adalcin sarakuna na musulunci da tsananin tsayawarsu bisa haƙoƙin musulmi. Da kanshi yake ɗaukar takobi ya kwana yana yawo bayan ya ƙare nafila don ya yi gadin musulmi kar a taɓa su, kuma ya yi gadin dukiyarsu. Kuma ya zamanto a cikin wata ruwaya ya taɓa zuwa wani gida ya tarda wata mace da ɗiyanta suna mata kuka su su biyu, shi sayyidina Abubakar Saddiqu. Ɗiyan nan nata suna mata kuka, sai ya sallama a gidan da ta yi, ya amshi ta amshi sallama. Shikenan ya ce menene wannan yaron suke kuka? Ta ce wane ne? Ya ce ni ne amirul mumini. Ta ce a'a, amirul mumini ne me zai huddo shi nan? Ta ce ya ce mata haƙƙin Allah da kiyaye talakawa da kula da abin da ya dame su. Ta ce to amirul mumini na ai ba zai tozartar da mu ba, an tahi da mazan mu yaƙi sun mutu, kuma mu ga mu da ni da iyana ban mu da ci ban mu da sha. Ya ce tukunyar da kika ɗora ta mece ce? Ta ce wuta ce na sa da ruwan zahi nake tafasawa don su yi barci, suna tsammanin da huwa ce zan yi, in sun yi barci ni ma in kwanta. Sai ce wal iyazu billahi. A lokacin nan sai Abubakar Saddiqu da kanshi ya koma gida ya ɗauko garin alkama da kanshi, ya ɗauko kayan miya, ya zo ya kama mata, aka dafa, aka tada yaran, aka ba su suka ci, kuma ya ce ta yahe mishi. Ya ce ina ƙamnar ki yahe mini, kar ki kama ni da tozartar da ku da ne a gurin Allah, ban san ba a haka kuke. To ku duba ku gani irin yadda sarakuna na musulunci suke kama wannan irin talakawa, da irin yadda suke kula da haƙoƙin talakawa, da irin yadda suke kula da jin nauyin talakawa, kuma da irin yadda su Allah ya ba su alhurma har yau ba amince ba da su. Yana daga cikin abin da yake nuna mana adalcin sarakunanmu na musulunci wanda suka gabata. Daga cikin sarakunan namu na musulunci akwai Sayyidina Umar alaihi salam. Wani daga Rum, daga cikin hadawan sarkin Rum, ya taɓa ziyartowa Madina, iya nema a nuna mishi halifar manzon Allah na biyu. Aka nuna mishi gidan Sayyidina Umar, ya gani ƙofar gidan duk ta yi baki da matsi da laka da dauɗa. Shi kenan ya ce yau ina ne gidan shugaban naku? Aka ce nan ne. Ya ce a an taɓa gidan shugaba haka? Saboda shi ya ga irin gidajensa na Romawa na sarakuna, hawa hawa, gidaje masu kyau, masu ƙawa, masu ado, masu hoto iri iri da nesan. Kuma ya ga gidan sarkin musulmi duk da dauɗa. Sai ya ce a mishi sallama, aka ce ya tafi kasuwa ce wani. Ya ce hallau? Aka ce ƙwarai kwa. Ya ce Allahu akbar. Ya ce to ina ne hanyar kasuwa? Aka nuna mishi. Ya tafi hanyar kasuwa sai ya tarda shi iya kwance iya barci a gindin wata katanga. Aka ce mishi ka gan shi na. Haka ne. Ya duba ya duba ya ce num haisu shi ita malakata wa adilta fanim haisu shi ita. Ya ce ka yi sarauta ka yi adalci, ibarci inda ka so. Ya ce mu a waye isa ko da mutum 50 sarki ya isa ya fito ba a kashe shi ba. Ya ce duk wanda yake ya tsaye da gaskiya, ya san babu haƙƙin kowa tare da shi, shi yake kwanci inda ya ga dama. To wannan kaga ya nuna mana tsananin kula gabaninmu na musulunci da haƙƙin talakawanmu, da irin yadda ba su kula ba da lamarin duniya, suka kula da al'amarin talakawa, kuma talakawa suka shafa musu lahiya. Saboda haka duk wanda ya tsaya gaskiya, Allah za ya tsaya mishi. Wanda ya taimaka, Allah za ya taimaka mishi. Wanda ya ba da, Allah za ya bashi. Kun kula ko?
Kun ga Allah inda yake ba da falalar sadaka, Allah ya ce kama sali habbati nan ba ta sab'a sanabil, ya ce fi kullu sumbulatin mi'atu habba wallahu yura'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah ya ce misalin sadaka ta mumini, Allah ya ce kamar ƙwaya ce ɗaya da aka shibka ta hudda zangarniya bakwai. Ya ce fi kullu sumbulatin mi'atu habba, a kowace zangarniya ɗaya ma aka ɗan ƙwaya ɗaya. Kuma ku da kanku kun sani wannan misali ne Allah ya yi taqriban lil fahm fi ma aqal, kusatarwa da hankali ne cikin abin da yake mafi karamci. In kuka yi nazari ga zangarniya ɗaya ana iya samun ƙwaya 700. Sai Allah ya taƙaita abin, amma saboda a gane sai ya ce wallahu yura'ifu liman yasha. Allah limkawa yake ga wanda ya so fauka zalika, sama da haka. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwacin kyauta ne, ya ba da sama abin da ka ba da ya limka ma. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwacin farala, alimun masani ne da wanda ya ba da, alimun bil munfiqi wa bima yura'afu alaihi, ya san wanda ya ba da kuma ya san abin da ya kamata ya limkawa kowa. Saboda haka muna kiran dukkan musulmi a bisa wannan lokaci da ya zama to yayi tsanani, mai ƙarhi ya yi taimako da ƙarhi, mai ilimi ya yi taimako da ilimi, mai iko ya yi taimako da iko, malami ya yi taimako da sani. A bisa yadda mutane za su riƙa taimakawa da dukiyarsu wanda suke hannunsu akwai wani abu, a taimakawa talakawa wanda ba su da komi, saboda yanzu an kai mutuƙa kuma shekarar mu ta baɗi ba mu san ba abin da za ta yi, Allah shine masani. Idan mun kyautata muna yawaita sadaka, Allah sai ya wa shekarar mu albarka, ya yaye mana bala'i. Kamar yadda Annabi tsira da amincin Allah yake cewa as-sadaqatu tadfa'u 70 baban min al-bala'i. A wata ruwaya as-sadaqatu tadfa'u tasuddu baban min al-bala'i, 70 baban min al-bala'i. A wata ruwaya Annabi yana cewa sadaka ɗaya tana ijewa ƙofa daban-daban daban-daban daban 70 ta bala'i. An ce a hawanuha alhammu, ƙaramin bakin ciki, abin da zai dawanta maka rai, ƙaramin kenan. To kaka sauran kuma. An ce kuma a wata ruwaya idan mumini yayi wani abu na sadaka ko yayi wani abu na addu'a, yayi shi ne a duniya don neman buƙatar shi ta duniya, in dai Allah yawa, ko addu'a ko sadaka, an ce za a kasa abin da yayi kishi 70. Wannan ba dan Allah bai yayi ne dan wata buƙatar shi ba lahira ba yawa. Allah zai kasa wannan abin 70, a bashi 30 a duniya, a ajiye mishi 40 a lahira. Dan shi Allah mai tsarkin zati maɗaukaki ya san buƙatar mumini a kiyama in ta tashi ita ce mafi tsanani da buƙatar shi a duniya. In kiyama ta tashi Allah zai tada talikai ya sakautawa mutane da dukkan abin da suka aikata na alheri daidai da mai da sallama. In ka ce assalamu alaikum, in mutum ya ce maka wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kalmar nan ɗaya biyu da mutum ya ƙara sai an maida mishi. A ran nan ana sakayya, mumini zai yi gurin daman duk gaba ɗaya abin da ya roƙi Allah na duniya ba a bashi ba komi, ajiye mishi akai sai a lahira za a bashi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wata ran ya taɓa ce mana a tadruna manil muflisu, ya ce kun san wane ne abin wawaso? Kalu sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da ma'aikin shi su ne masani. Kala annabi tsira da amincin Allah ya ce al-muflisu lirrajulun muslimun sama wa zakka wa hajja wa amala min a'malil birri wa ata bi kulli ma yutlabu minhu wa zalama hadha wa akala mala hadha wa shatama hadha wa zajara hadha bi ghairi haqqihi. Yace al-muflis mutum ne mutumin kirki, mai sallah, mai azumi, mai zakka, mai hajji, yayi dukkan abin da ake so, amma ya zalunci wancan, ya cuci wancan, ya bugi wancan, ya zalunci wancan ba tare da haƙƙi ba. In kiyama ta tashi sai a ɗauko ladashi ta sallar da ya yi, ta zage-zagen da ya riƙa wa jama'a ba gaira basa ba, su ba su san shi ba ma iya zagin su. Sai a riƙa ɗaukar ladar tashi ana raba musu, a riƙa ɗaukar ladar tashi ana ba su, ana ɗaukar ladar tashi ana ba su, ana ɗaukar ladar tashi ana ba su. A lokacin da ladar shi ta ƙare, sai a ɗauko kuma zunubai tun da bai biya ba haƙƙin da ake bin shi, kuma a riƙa maida mishi, a riƙa maida mishi, a riƙa maida mishi. Lokacin da zunubin shi ya taru kuma a ɗauke shi a jefa shi wuta. To ina amfanin sallar taka? Kana sallah ka zalunci, ka zagi mutum bai san ka ba, yayi alheri ka ce kaɗan ne, kai kuma baka yi ba. Ya ba da da yawa ka ce riya ne, kai kuma ko irbi baka ba da ba. Me kake so kenan a nan? Ka zama maƙiyin Allah, bakka yi kuma bakka so a yi, kuma bakka farin cikin wanda ya yi, kuma bakka ba da ƙoƙari a yi. A nan ka taimaka?
To aiki na alheri musulmi da zai ɗauka ya yi, alhali ya yi shi don riya kaɗai, ya yi wanda ya ƙi. Saboda idan kawa mutum alheri, ko kuma ka gina masallaci, ko ka gina makaranta, ko ka gina wata asibiti, ko ka gina gada, ko ka gyara hanya musulmi suke bi, ka yi dan riya kawai, ba dan Allah bai baka lada. Addu'ar mutanen da suka yi amfani da abin kaɗai ta ishe ka. In kai muwafaqa mutum ɗaya ya maka wata addu'a ta alheri, da miliyan 1000 baka iya samun wannan addu'a, kuma Allah karɓar addu'ar zai. Saboda haka kamata ya yi musulmi a kowane hali su riƙa ƙoƙari bisa taimako da sadaka, suna kyautatawa jama'a. Amma farkon wajibi akan mutum ciyatar da iyali. In aka ciyatar da iyali, a tarbiyyantar da mata, a tarbiyyantar da iya da ilimin addini da ilimin aiki, kuma a sanar da su musulunci da haƙƙin musulunci, kuma a sanar da su haƙƙin mutane, a sanar da su haƙƙin kansu. Saboda iya daga cikin haƙƙin da yake kanmu wanda Allah za ya taimake mu tambaye mu da shi in kiyama ta tashi, sake bisa tarbiyyar ɗiyanmu. Dan Allah ya ce mana ku anfusakum wa ahlikum naran, ku kiyaye kanku da iyalinku da wuta. Kiyaye kai da iyali ɗin nan ku daga shiga wuta shine a sanar da su tarbiyoyi na addinin musulunci, a sanar da su ilimin addini, a sanar da su ilimin aiki, kar su girma su zama a shararar 'yan iska su koma barayi. To wannan shi ma yana daga cikin aikin alheri wanda Allah za ya tanada ga bawa kuma ya sakauta mishi. Wannan yana daga cikin abin da Allah za ya taimaki, zai tambayi mutum idan bai aikata shi ba. Bai yiwuwa kai ka tsira kuma ka bar matarka da ɗanka a wuta, bai yiwuwa. Idan matarka da ɗanka baka sa su ba hanya ta kirki, to babu yadda za a yi kai ka tsira, dan sai an tsaida ka da kai da su. An kula? Shine Allah yake cewa yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Yawma yafirru al-mar'u, ranan nan mutum yake gudu min akhihi daga dan uwan shi. Me sai ta mutum ya gudu dan uwan shi? Baka ba da ba haƙƙi na zumunci, baka yi ba taimako, zai tambaye ka haƙƙin shi a wuyanka na koyar da shi ilimi ko kuma sadaka. Wa ummihi, mutum ya guji uwa, wa abihi ya guji uba, wa sahibatihi ya guji mata, wa banihi da iya. Li kullum in kowane mutum rannan sha'anin ya gunihi, al'amarin kanshi ya wadatar. Abin da zai sa ku a guje su rashin aikata alheri. Dan Allah lokacin da yake magana basa dukiya da ya ce yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Allah ya ce rannan dukiya da iya basu amfani. Allah ya ce illa man atallaha, sai wanda ya zo gurin Allah bi kalbin da zuciya salimin kubutatta, wadda iyan naka da dukiyar taka ka aikata alheri da su, dukiyar taka ka yi sadaka, ka yi zakka, ka yi taimako, iyan naka ka tarbiyyantar da su, sun san darajar ka, sun san darajar kansu, sun san darajar wani, sun san zama da mutane, sun san ɗaukar haƙuri, ka koya musu karatun addini, ka koya musu karatun aiki, ba za su zama ba a shararu da shaye-shaye kuma su zama barayi. Kaga wannan in kiyama ta tashi irin wannan ɗiyan ba za a guje su ba. Su ne Allah ya toge ya ce illa manatallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo gurin Allah da zuciya wadda take kubutatta, wadda babu algushi, babu ha'inci, babu zalunci, ba a tauye ba haƙƙin iyali, ba a tauye ba haƙƙin dukiya, an hudda zakarta iya kuma an tarbiyyantar da su. Saboda haka muna roƙon Allah mai tsarkin zati tabaraka wa ta'ala ya mana dacewa gaba ɗaya dukkan musulmin duniya su ɗauki ɗabi'a mai kyau ta zama lahiya da kowa, kuma su yi kiran musulmi bisa haka da tsaye da addini kuma da tsaye da gaskiya. Allah ya ba mu uzuri. Yawa. A cikin wata ruwaya da aka samu cikin hadisi da aka amso shi, an amso shi daga Zar'at bin Ayyub an Jubair an Dhahak annabi na Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma qala marra annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce annabi ya wuce bi rajulin da wani mutum namiji muta'alliqun bi astar al-Ka'aba, ya ratayi da rigar ɗakin Allah, wa huwa yaqulu, yana cewa as'aluka bi hurmati hadzal bait an taghfira li, as'aluka bi hurmati hadzal bait an taghfira li, yana cewa Allah ina roƙonka dan alhurmar wannan ɗaki Allah gafarta min. Fa qala lahu rasulullah, sai ma'aikin Allah ya ce mishi ya Abdullah, ya kai bawan Allah, salbi hurmataka, roƙi Allah da alhurmar kanka, fa inna hurmatal mu'mini a'zamu inda Allah min hurmati hadzal bait. Annabi ya ce alhurmar mumini a gurin Allah ita ce mafi girma daga alhurmar wannan ɗakin da ka kama. Fa qala, sai ce ya rasulullah, ya manzan Allah, inna li zamban aziman, Yace annabi ina da zunubi mai girma. Faqala, sai annabi ya ce wa ma zambuka, menene zunufinka? Faqala, ya ce inna li malan kasira. Yace annabi ina da dukiya mai yawa, wa inna mashiyati kasira, dabobi na da yawa, wa inna kaili kasira, dawaki na da yawa, walakin rajula, amma mutum idza sa'alani, in yi roƙen shay'an wani abu min mali daga dukiyata, fa ka anna shu'latan min narin takaruju min wajhi. Yace sai huskata ta jirkita ta yi jawur kamar wani bakin wuta ya fito daga jikin huskar ta. Dan al'adar Larabawa farare ne, irin su ya ɓata sai huskarsa ta koma ja. Faqala Rasulullahi, sai manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce tanaha anni, kau daga nan ya fasik, kai fasiki, la ta harquni, ni ma kar ka kona ni binarika da wutarka. Annabi ya ce wallazi nafsi bi yadihi, annabi ya ce na rantse da wanda raina ke ga ikon shi, ya ce law sumta alfa amin, da kai azumi shekara 1000, wa sallaita alfa amin, kai sallah shekara 1000, summa muttala iman, ka mutu malalaci marowaci, bakka sadaka, bakka taimako, bakka zakka, la aka balaka Allahu finnar, da Allah ɗarme ka zai cikin wuta. Amma alimta, baka sani ba, annan lu'uma, lalaci da rowa, min al-kufri, yana daga kafirci, wal kufr, kafirci ko finnar, a cikin wuta yake. Yace baka sani ba, wasa kawa kyauta, min imani, tana daga imani, wal imani, shi ko imani, fil jannati, cikin aljanna yake. An yi ruwaya ga Aisha radiyallahu ta'ala anha annan nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi ya ce as-sakawatu, ita kyauta, shajaratun, itaciya ce, asaluha, gindinta, fil jannati, cikin aljanna, wa agasanu hariya sunta, mutadalliyatun, sun zuro, fi duniya, cikin duniya. Faman ta'allaka bi gusnin minha, wanda ya ratayu da rishe daga kyauta, maddahu, rishen ya miƙa shi ilal jannati, cikin aljanna. Yace wal bukulu, rowa kwa shajaratun, itaciya ce, asaluha, gindin tafin nara, a cikin wuta, wa agasanu hariya sunta, mutadalliya, sun zuro, fi duniya, a duniya. Faman ta'allaka bi gusnin minha, wanda ya kamo da rishen rowa, maddahu ila nar, wuta zai mika shi. Wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, an amso ga annabi tsira da amincin Allah, annahu qala, annabi ya ce al-bakhilu, marowaci, ba'idun minallahi, yayi nisa daga jin kan Allah, ba'idun min aljanna, yayi nisa daga aljanna, ba'idun minan nar, yayi nisa daga mutane, qaribun minan nar, kusa yake daga wuta. Annabi ya ce wasakiwi, shi ko mai kyauta, qaribun, kusa yake, min Allah, daga jin kan Allah, qaribun, kusa yake, min aljannati, daga aljanna, qaribun, kusa yake, minan nasi, daga mutane, ba'idun minan nar, nesa yake daga wuta. Wannan ya ishe ku aya ku lura da mutanen da suke kyauta an yi son su, mutanen da suke taimako in sun yi magana ba a ƙinta, ko da ku 100 kuka taru kuka ce ku yarda da maganar shi sai ya kada ku. Wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, an amso ga annabi tsira da amincin Allah, kala ya ce hassinu amwalakum biz zakat. Annabi ya ce ku katange dukiyarku da zakka, wa dawu marabakum bis sadaka. Annabi ya ce kuwa marasa lahiyarku magani da baikon sadaka. Yace wasu qabilu anwa albula'i bid du'a. Yace kuma ku gabato iri iri na jarabi da addu'a. In jarabi ya same ku, ma'ana kan jarabin ya zo, ku roki Allah. Dukiyarku ku katange ta da zakka, marasa lahiyarku ku musu magani da sadaka. Kenan sadaka tana warkar da ciwo. An amso ga Abdurrahman As-Salmani maula Umar radiyallahu ta'ala anhu an Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, yana cewa idza sa'ala sa'ilun, idan mai bara yayi bara, fala taqadu alaihi mas'alatahu, kar ku yanke mishi barashi, hatta ya faraga minha, sai ya kare. Suma ruddu alaihi bi waqarin, kuma ku ce mishi Allah baka haƙuri da girmamawa, walinin da tafshi, bi bazalin da kyauta ya sirin kaɗan, aw bi raddin jamilin, ko kuma da bai da haƙuri maidawa mai kyau. Fa innahu qad yatikum, ya ce zai zo muku, man laysa bi insin, wanda shi ba mutum ba ne, wala jinnin, ba aljani ba ne, yanzuruna su diba, kaifa sani ikum, kaka za ku yi, fi ma kawala kumullahu, ga abin da Allah ya baku. Wani zai zo maka bara ba mutum ba ne, Allah ya aiko shi ya jarraba ka. Saboda haka idan mutum ya zo bara, ka san me za ka yi, ka san me za ka faɗi, ka san yaya za ka yi ka jarraba shi cikin abin da Allah ya baka. Kun gane ko? An yi ruwa ga Sa'id ibn Mas'ud al-Kindi kala yana cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ana mai tsira da amincin Allah yana cewa ma min rajulin ya tasaddaqu fi yawmin, babu wani mutum da yake sadaka a wuni, aw lailatin ko dare, illa hufiza, sai an kiyaye, min an ya muta, Ba za a kashe shi ba min ladaga, daga cizon maciji ko kunama, aw hadama, gini ba zai faɗo mishi ba, aw mautu bagatatan, kuma ba zai mutu ba bashiri, sai ya ga alamar mutuwa ya tuba, ya biya bashi, ya yi wasiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyika, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rasulika, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin awwalil khalqi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin katimir rusul, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin katimin nabiyyin wa imamil mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa sallim tasliman kathira, wa salatu wa salam alaihi wa ala alihi ahlut tuqa wan naqa wal hil. Allahumma inna nas'aluka al-hidayata wal inaya war ri'aya ala kulli ma amartana wa kallaftahu alaina min a'mal al-islam wal muslimin. Allahumma inna nas'aluka al-hidayata war ri'aya min shurur al-a'da'i wal adad wal andad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika nabiyyi rahmatu katimin nabiyyin wa imamil mursalin. Za mu yi magana bisa faralar sadaka da kuma fifikon darajar taimako a bisa mabukaci daga cikin musulmi ko wanda ba musulmi ba, mai rai, mai hankali ko marar hankali. Annabi mai tsira da amincin Allah ya karantar da mu cikin hadisai abin da muka samu na faralar tausayawa da jin kai wanda mutane suka aikata a bisa inda ba a tsammanin shi, kuma a samu gafara daga jin kan Allah saboda kyautatawar da aka yi bisa taimako ko kuma sadaka a bisa dabba ko mutum ko kuma waninsu daga cikin masu rai. Alhamdulillah, yabo ya tabbata na Allah ne, Allah zai kala wanda ya faɗi fi mahakami kitabihi, cikin mafi ingancin littafin da shi daga cikin littattafan da ya sabkas. A cikin littattafai da Allah ya sabkas guda 114, mafi girman littattafai Attaura, Injila da Zabura da Alƙur'ani. Alƙur'ani kuma shine jagabar kowane littafi, kamar yadda Annabi Muhammadu mai tsira da amincin Allah ya zamanto shine cikamakon annabawa kuma shine shugaban ma'aika. Allah yana faɗi fallazina amanu, Allah ya ce wanda sun ba da gaskiya minkum daga cikin ku muminai, wa anfaqu suka ba da sadaka ta abinci, lahumu ajrun kabirun, Allah ya ce suna da lada mai girma. To in muka yi nazari da abin da Allah ya ce mai girma, kenan gwargwadon sakamakon abin babu wanda ya san shi sai shi Allah da kanshi. Wa qala, Allah yana cewa masu ma yunfiquna, Allah ya ce misalin abin da mutane suke ciyatarwa sadaka fi sabilillah dan tai da addinin Allah. An ce tai da addinin Allah a nan ba wai ya shahi ba ginin masallaci kadai ko ginin makaranta, a'a, dukkan abin da musulmi zai ciyata da tsatsan shi yayi sallah ya bi Allah, ya zamanto taimako cikin tai da addinin Allah. Allah ya ce kama sala habbatin, Allah ya ce sadakar mumini kaman kwara guda ce, misali ta alkama ko kuma hatsi, an ba ta sab'a sanabila da ta tsira zangarku guda bakwai, fi kullu sunbulatu mi'atu habba, a kowace zangarniya guda a taƙaice a samu kwara 100. Kaga in ka ba da kwara guda ta yi zangarniya bakwai, kana da kwara 700 a taƙaice. Wannan takaitaccen misali ne Allah ya yi don kusa ta zuwa da hankalin masu lura, amma alhali a cikin zangarniyar hatsi ana iya samun kwara 1000. Wallahu yura'ifu liman yasha'u, Allah limka sadaka yake da ladatta ga wanda ya so limkawa sama da haka. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwacin farala ne, alimun masani da wanda ya ba da sadakar kuma ya saka mishi. An amso da hadisi daga Abi Sa'id radiyallahu ta'ala anhu, Allah yarda da shi, anna unasan, wasu mutane min al-ansari daga mutanen Madina, sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sun tambayi manzon Allah mai tsira da amincin Allah, fa adahum, annabi ya musu kyauta. Sun sa'alu, kuma suka tambayi annabi, fa adahum, annabi ya ba su, hatta na fada ma inda hu, sai da abin da ke gurin annabi gaba ɗaya ya ƙare. Faƙala, sai annabi ya ce musu, ma yakunu indi min khairin falan udakkirahu ankum. Annabi ya ce abin da ya kasance gare ni daga dukiya ba za in tanada shi ba in ɓoye in hana ku. Annabi ya ce musu, man yasta afif, wanda ya kame, ifuhullahu, Allah ba shi kamewa zai yi. Wa man yastagni, wanda ya nemi wadatuwa da abin hannun shi, yugunihillahu, Allah wadata shi yake. Wa man yatasabbar, Wanda ya ɗau haƙuri yusabbiruhu Allah, Allah ba shi haƙuri zai kuma ya ba shi ladal haƙurin. Wa man wudiya ahadun wa ma wudiya ahadun a da'an, annabi ya ce ba a bai ba wani mutum wata kyauta khairan hiyayya ausa'u mafi yalwa min sabr daga haƙuri. Kaga kenan a cikin wannan hadisi annabi ya nuna wa masu neman a ba su su gama wa neman nasu tare da haƙuri. Babu mai iya wadatar da mutum sai Allah, kuma babu abin da zai wadatar da mutum kamar ɗaukar haƙuri. A lokacin a nan akwai wani hadisi rawahul kamsa, wannan hadisi mutum biyar suka ruwaito da Shekani wa Turmuzi. An ruwaito ga Shekani da Turmuzi, annabi yana cewa qad aflaha man asalama wa ruzika kafafan. Annabi yana cewa ya rabauta wanda ya musulunta aka arzuta shi da abin da za ya wadatu, wa qana'ahu Allahu bima atahu, Allah kuma ya bashi dangana da abin da ya bashi, ya dangana da abin da Allah ya bashi, bai matsawa ba mutane da roƙo, ko kuma aka bashi ya zamanto ya dangana bai rena ba. Wa fi riwayatin, akwai cikin wata riwaya annabi yana cewa laysa gina an kasaratul arab, annabi ya ce wadata ba yawan kadara ba ne da yawan dukiya. Annabi ya ce walakin gina ginan nafsu, wadata wadatar rai, gwalgwadon abin da Allah ya baka kalkare na abin ka gode wa Allah, kuma a cikin gwalgwadon abin da ka samu kai ma ka baiwa wanda ka yi shi. An amso ga Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu annan nabi sallallahu alaihi wa sallam an kala, annabi yana cewa wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da Allah wanda raina ke ga ikon shi, la an ya kuza ahadukum hablahu, ɗayan ku ya ɗau igiya fa ya hata ɗiba yayi haskare ala zaharihi a bayan shi, khairul lahu, ya yi alheri gare shi, mi an ya tiya rajulan da zai je gurin wani mutum fa ya sa'aluhu ya tambaye shi a adahu ya bashi, aw mana'ahu ko ya hana shi. Kaga wannan annabi ya mana kira da tashi a yi ƙoƙari a nemi abinci da hannu ka ci ka ba da ko kuma ka ci ka wadatu. Wannan duk yana daga cikin farala, kuma duk aikin da musulmi ya yi yana daga cikin aikin da Allah zai bashi lada, in dai ba aikin sabo ba ne, in ya ciyar da kanshi ya ciyar da iyalin shi, balantana kuma ya hudda ya bai wani. An amso ga Hakimu bin Hizam radiyallahu ta'ala anhu kala ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na tambayi manzon Allah mai tsira da amincin Allah wata kyauta wata rana, ya ce fa a ɗani annabi ya ban, ya ce summa sa'altuhu, sannan kuma na komo na sake tambaye shi, ya ce fa a ɗani annabi ya ban, ya ce summa sa'altuhu, hallau na komo na tambaye shi, fa a ɗani annabi ya ban, hawa na uku kenan. Sun makala sai annabi ya ce ya Hakimu, kai Hakimu, inna hadhal mala, wannan dukiya kadara tsanwa hulwa daddada, faman akazahu bi sakawati nafsin, wanda ya amshe ta da kyautar rai, ma'ana dan ya samu ya bai wani shi ma, burika lahu fihi, Allah zai mishi albarka cikin abin da ya tambaya aka bashi ya ba da kuma ya ci. Wa man akazahu bi ishrafi nafsin, ya ce duk wanda ya amshi dukiya dan ɗaukaka rai, dan ya samu yayi arziki ba dan ya taimaka kowa ba, kawai dan shi ya wadatu shi kadai, lam yubaraku lahu fihi, bai ya samun albarka cikin abin da ya roka aka bashi. Yace kallazi ya kulu, kamar wanda yake ci ne wala ya shiba ubai ya koshi. Annabi ya ce wa yadul ulya, hannun sama, khairun ita ce ta himin yadda sufula daga hannun kas. Anan annabi yana nihi hannun kyauta ya yi hannun karɓa. Kaga wannan hadisi kadai ya nuna mana mai ƙoƙari mu samu mu ba da ko kaɗan ne, shi ya mu mika hannu a ba mu. Kala Hakimu, Hakimi yana cewa fa qultu, sai nace ya Rasulullah, ya kai manzon Allah. Annabi ya ce wallazi ba a saka bil haqqi, wannan Hakimu ya ce annabi na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya, ya ce la arzau ahadan, ban roƙon kowa ba a daka bayan ka an komi, hatta ufariqud duniya, ya ce sai na rabu da duniya baki ɗaya. Fa hadahu Abubakar, sayyidina Abubakar ya mishi kyauta, summa Umar radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Umar shi ma ya mishi kyauta, Allah ya yarda da shi, haqqahu haƙƙin shi, min alfai'i daga ganima. Fa aba, ya kiya, ya ce bai ya karɓa. Summa tuwfi, ko hal ya rasu bi karɓa karɓar kyauta, bayan annabi ya gwada mashi faralar dangana da kuma faralar kyautatawa, in an baka ka gode ko kuma an baka ka ba da. Wannan rawahul kamsatu illa Abu Dauda. Wali Abu Dauda al-Ayadi, an amso ruwaya daga Abu Dauda yana cewa al-ayadi salasa, ya ce hannuwa uku ne. Fayadullahi al-uliya, hannun Allah ta kyauta ita ce mafi ɗaukaka. Wa yadul mu'di allati taliha, hannun mai amsa daga Allah ya ba da kuma ita ce kusa da hannun Allah ta baiwa. Wa yadu sa'ila as-sufla, hannun mai roƙo ita ce ta ƙasa. Ba da farala, annabi ya ce ba da saura in ka ci, wala ta'ajjiz an nafsaka, kal ka gajiyar da kanka ka ce ni ko mi gare ni, gwalgwadon abin da ka ci ka ba da saura. An amso ga Umar radiyallahu ta'ala anhu kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya zamanto annabi mai tsira da amincin Allah ya ce yu'dini al'ada'a, annabi yana bani kyauta. Fa aqulu a'dihi man huwa afqaru ilaihi minni, sai in cewa annabi bai yawa wanda yahi buƙatar ta daga ni.
Faqala, sai annabi ya ce mini: kuzhu, ya ce amshi, idza ja'aka min hadzal mali shay'un, in wani abu ya zo muku daga wannan dukiya na kyauta, wa anta ghairu mushrifin, ya ce amma kal ka amsa dan ka yi arziki, wala sa'ilin, kal kuma ka yi tambaya, wa ma la fala tatabi'u nafsaka, ya ce abin da ya zamanto ba ka amshe shi ba dan buƙata, kuma baka amshe shi ba dan ka taimaka, ya ce to kal ka tsaitar da kanka da neman shi ko kaɗan. Wannan hadisi rawahu Shaykhani wan Nasa'i. Wani Shekaini, an amso ga Shekaini, inna hazal mala, yana cewa inna hazal mala, wannan dukiya, kadarun, tsanwa, hulwun, daddada, wa ni'mal malu wa ni'ma sahibul mali al muslim. Annabi ya ce ma dalla da ma'abucin dukiya da ya zamanto musulmi. Huwa liman a'da minhu al miskin, ita ce farala ga wanda ya bai ga talaka wanda ba shi da abincin da za ya ci a wuni sai an bashi, wal yatima, ya bai maraya. Kun gane ko? An amso ga Ibn Sa'il, Ibn Sabil, ya baiwa dan bulaguro wanda guzurin shi yanke. Innahu man yakuzuhu bi ghairi haqqihi, annabi ya ce wanda ya amshi wannan dukiya dan ya tara dukiya ba da haƙƙinta ba, kana kallazi ya kulu wala yashba'u. Annabi ya ce kamar mai ci ne bai ya koshi, wa yakuna alaihi shahidan, wannan dukiya za ta zame mishi shaida yawmal qiyamati, ran tashin kiyama, ya karɓe ta ba dan haƙƙinta ba. Menene haƙƙin amsar taimako? A ci ko kuma a ba da. Wa anhu anna nabi sallallahu alaihi wa sallam, an amso ga annabi mai tsira da amincin Allah, kala, ya ce: la yazalu rajulu yas'alu nasa, annabi ya ce mutum bai ya gushewa iya roƙon mutane, hatta ya ti yawmal qiyamati, sai ya zo ranar tashin kiyama, laysa fi wajhihi muziqatu lahamin, sai kaga a huskar shi tashin kiyama babu ko tsokar nama. Wannan annabi ya yi nuni ga masu roƙo ba dan buƙata ba, ba dan talauci ba, kurum dan su tara dukiya, za su tashi tashin kiyama a huskar su babu nama. Wannan rawahu Shekani. Walin Nasa'i, Nasa'i yana cewa: lau ta'lamuna ba fil mas'ala, da kun san abin da ke cikin roƙon mutane, ma masha ahadun ila ahadin, da ɗayan ku ba zai tafi gurin kowa ya sa'aluhu shay'an, dan ya tambaye shi wani abu. Kaga wannan duka hadisai suna nuna mana faralal abada tahi a karɓa. An so ga Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce: man asabathu faqatun, annabi ya ce wanda talauci ya same shi, fa anzalaha bin nasi, ya sabkar da talaucin gurin mutane, yake so mutane za su bashi, lam tusaddu faqatuhu, wannan talaucin nashi ba za ya tosu ba. Wa man anzalaha billah, wanda babu ta same shi ya saukar da babin nashi gurin Allah, wa aushaka Allahu lahu bil gina, Allah gaugawar wadata shi yake, imma bi mautin ajilin, ko ya kashe shi da gaugawa ya kai shi aljanna, au ginan ajilin, ko kuma ba shi wadata wadda take magagociya. Wannan hadisi Abu Dauda ya rawaito shi, kuma Turmuzi ya rawaito shi. Wa qala Rasul sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki mai tsira da amincin Allah yana cewa: man yatakaffala li, wa zai lamunce mini Allah ya sa'alin nasa shay'an, bayya roƙon mutane komi, wa takaffala Allahu lahu bil janna, annabi ya ce ni ko lamunce mishi da shiga aljanna wajen Allah. Faqala Saubani, sai wani balarabe ana ce mai Saubani ya ce: ana, ni na lamunce da haka. Wa kana la yasalu shay'an, ya zamanto Saubani la yasalu ahadan shay'an, bai ya tambayar wani mutum komi har ya bar duniya, dan ya samu faralal dangana kuma a sa shi aljanna. Qala Farasi, Firasi yana cewa: ya Rasulullah, manzan Allah, asa'alu, ni maroƙi ne, roƙo nike yi ana bani. Wa huwa rajulun min bani Furas ibn Malik ibn Kinana. Shi ko wannan balaraban da ya cewa annabi shi maroƙi ne, wani mutum ne daga bani Firasa dan Maliki dan Kinana. Kala, annabi ya ce: la, kal ka zama maroƙi. Wa in kunta, in ka zamanto labudda ban makawa za sa'ilan roƙon za ka yi, ya ce to fa sa'al salihin, tambayi mutanen kirki, kal ka tambayi ashararu su wulakantar da kai kuma su baka ba. Wannan hadisi Abu Dauda ya ruwaito shi, kuma Nasa'i ya ruwaito shi. An amso ga Samratu radiyallahu ta'ala anhu annan nabi sallallahu alaihi wa sallam, an amso ga annabi mai tsira da amincin Allah, kala, annabi yana cewa: al-masa'il kaduhun, annabi ya ce mai tambayar mutane dan su bashi wahala ce, ya kadahu bi har rajulu wajhahu, da mutum ke wahaltar da huskar shi da ita. Faman sha'a, wanda ya so, a baka ala wajhihi, ya wanzar da ruwan huskar shi ya kame, wa man sha'a taraka, wanda ya so kuma ya bari. Illa an ya sa'alar rajula za sultanin, in ku mutum tambaya zai yi, annabi ya ce ya tambayi ma'abucin sarauta, aw fi amrin, ko koyi roƙo cikin al'amari na ciyar da iyali, la ya jiddu minhu buddan, wanda bai samu makawa ba daga shi. Wannan rawahu ashabu sanan bi sanadin sahih. Alkalamu fi faralil nifaqa, ana magana cikin faralal ba da abinci da sadaka, bil i'ana, da taimakawa, ala ahlil haja, ga masu buƙata. Kama kalar Rasul sallallahu alaihi wa sallam, yadda ma'aiki mai tsira da amincin Allah yana cewa: Ala kulli zi kabadin raɗabin ajarun. Annabi ya ce dukkan ma'abocin hanta ɗanya akwai lada in an ba shi abinci. Kun ga an ce hanta ɗanya a nan, da kare da dabba da mutum da musulmi da kahuri da babba da yaro da sun shigo. Wa hazal hadisu, wannan hadisi, la yuqtasu bil insan, ba a keɓantar mutum da shi, wala bi dawabil insi, ko kuma dabbobi na mutuntaka na gida, awil wahashi, ko namun dawa. Wa inna ma huwa amun, wannan hadisi ya gama baki ɗaya, ala kullu muhtajin fi riqihi, ga dukkan ma'abocin buƙata cikin kumci, walau ghairi insanin, ko da mutum ba ne, ba mutum, ko da ba mutum ba ne, kama zahara fil hadisi sahih, wanda ya bayyana kamar yadda ya bayyana cikin hadisi wanda yake ingantacce. Ana cewa anna imra'atan, wata mace, a dashat, ta ji kishirwa, wa nazalat fi irin ta shafka cikin rijiya, ta taka ta je gurin ruwa babu igiya, wa sharibat, ta sha, minal ma'i, daga ruwan, hatta rawiyat, har ta koshi. Fakarajar, sai ta fito, minal bi'iri, daga cikin rijiya. Wa izan bi kalbin, sai ga kare ya zo, ya akula karkara, iya cin ƙasa jiƙaƙƙa. Wa nazalat fi irin ta sauka cikin rijiyar yadda ta shiga ta sha. Wa mala'at kuffaiha, ta ciko huffinta guda biyu, bil ma'i, da ruwa. Wata masakar bi fiha, ta riko da baki. Wasa qathu, ta bai karen ya sha, zalika, wannan alkalb, hatta rawiya, har ya koshi. Fa gafara Allahu laha, Allah sai ya gafarta wa matan saboda albarkar ruwan da ta bai kare. Ku duba kuma karen ba nata ba ne. Bi zalika sun, da wannan aikin da ta aikata, alhasan, mai kyau. Unzuru, ku yi diba, ya jama'atul muslimin, ko jama'ar musulmi, ila sa'at rahmatullah, zuwa yalwar jin kan Allah, wa hubbihi, da san da Allah yake, li ahlin rahama, ga masu jin kai, wal ishfaqi, da tausayawa, ala ahli alal haiwani, ga dabba kamar kare, Allah zai kalaqahu Allah wa ja'alahu tahta yadda dawi insan, wanda Allah ya halicca takanas ya sanya shi kalkashin biyayya ga mutum. Kama waje da fi hadisin, yadda aka samu hadisi haka akara na daban, anna imra'atan, ita kuma wata mace da Allah ya jarrabe ta da masiba za ta hallaka, rabadat kidan ta dar mai musafi baitiha, a daki, walam tudi imha, bata bata ba abinci, walam ta da'aha ta kula min hushashil arad, bata barta ba ta ci daga cikin kwarurrukan bayan ƙasa, hatta ma ta tilhirratu, har musa ta mutu. Wa hadha, wannan, bi shiddati intiqamihi, yana daga cikin tsananin uquba ta Allah, sa ta wuta da aka yi saboda wannan laifi, alaman tahawana, ga wanda ya wulakanci, alal haiwani, ga mai dabba, wata jabara ala ahad abidihi, ko yayi tsaurin kai ga ɗaya daga cikin bayan Allah, kal hirrata, kamar Musa. Ku duba ku gani. Nas'alullah ta'ala, muna roƙon Allah maɗaukaki, an yi ina na ya taimake mu, bin ra'afa, da tausayawa, wa rahama, da jin kai, fi qulubina, a zukatanmu. Waja a ya zo fil ahadisi, cikin hadisai, lillahi fi sama'i malakani, Allah a sama yana da wasu mala'iku guda biyu, ahaduhuma yad'u lil munfiqina, ɗayansu addu'a yake ga masu ba da abinci sadaka ko su yi taimako fi sabilillah, dan ta da addinin Allah, ala ahlihim, ga iyalinsu, wa gairihim, da wanda ba iyalinsu ba. Ya kulu, mala'ikan mai na mai ba da taimako iya musu addu'a yana cewa: Allahumma a'adi munfiqan kalfan, Allahumma a'adi munfiqan khalfan. Allah ka baiwa mai ciyatarwa mayewa, Allah ka baiwa mai ciyatarwa mayewa. Wannan kun gani addu'a ce yake, in ka ba da Allah ya maida maka, banda ladar da Allah ya tanada maka a lahira. Kowane abu ɗaya in ka ba da Allah ya limka maka 10 ko kuma ya limka maka 700 ko sama da haka. Wal akru, mala'ikan guda kuwa, yad'u, yana addu'a, alal bukala'i, ga masu rowa, allazina la yunfiquna ala ahlihim, wanda ba su bai iyalinsu abinci gashi, wala yudduna huquqallahi, kuma ba su ba da haƙƙin Allah kamar zakka, minas sadaqati, daga sadaka, wal i'ana, ko taimako, li ahalin, ga iyali, min ulil arham, balantana kuma dangi ma'abuta zumunci. Wa qala malikul akar, mala'ikun ɗaya mai addu'a ga marowata wanda ba su taimako, ya du'u, iya addu'a, la amwalihim, a dukiyarsu da ta halaka, bil halaki. Wa yaqulu, yana cewa: Allahumma a'ti mumsikan talfan, Allahumma a'ti mumsikan talfan, Allahumma a'ti mumsikan talfan. Allah ka baiwa wanda ya riƙe ya hana halakar dukiya, Allah ka baiwa wanda ya riƙe ya hana halakar dukiya. Wa hadha hadisu, wannan hadisi ɗaya lak, ya kafi alal insan al ya isa ga mutum mai hankali an ya atabira, ya lura, fi duniya, a duniya, wa yazjuruhu, ya tsawatar da shi, qabla an tahsil lahu azabul akira, kan azabar lahira ta samu gare shi. Kama qala Allah Tabaraka wa ta'ala, yadda Allah ya haɗi mai albarka da ɗaukaka, fi kitabihil aziz, cikin littafin shi ma'abucin buwaya. Allah yana haɗi ga maganar masu hanawar zakka. Allah ya ce: fata kuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, hadha ma kanaztum li anfusikum fazuqu ma kuntum takanzun. Allah ya ce fata kuwa, za a yi lallaz, biha, da dukiyar masu rowa, jibahuhum, goshinsu, wa junubuhum, da haƙarƙarunsu, wa zuhuruhum, da bayansu. A ce musu: haza, wannan azaba da ake muku, Ma kanastum li anfusikum, abin da kuka taskanta ne dan kanku, ku ba ku ci ba, ba ku ba da ba sadaka, kuma ba ku yi taimako ba, kun mutu kun bari. A gasa ta a wuta, a gasa su, a ce musu fazo uku ɗanɗani ma kuntum, abin da kuka zamanto takanizuna kuna tarawa kanku. Wa kama qala Allah tabaraka wa ta'ala alal hassi, yadda Allah mai albarka da ɗaukaka ya faɗi bisa baikon ƙoƙari wal inhari da zabiri alal sadaqati bisa sadaka wal i'anata da taimakawa bi qaulihi, da hudar Allah cikin Qur'ani. Allah ya ce la khaira, duk wata shawara babu alheri fi kasirin min najawaihumu, daga mai yawa daga shawarar da mutane suke babu wani alheri illa man amara bi sadaqatin, sai wanda ya horo a yi sadaka, aw ma'arufin ko a yi wani aiki mai kyau, aw islahin bainan nasi, ko a gyara tsakankanin mutane wanda aka gani za su yi husuma, al'amarin zama ya lalace. Allah ya ce wa man yafa'al zalika, wanda ya inganta tsakanin mutane ko ya aikata wani aiki mai kyau ko ya yi sadaka, Allah ya ce ibtiga amradatillah, dan neman yarda a wajen Allah. Allah ya ce fa sawfa, a sannu, nutihi, za mu bai mai wannan aiki ajaran lada azima mai girma. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa muminai, Allah ya ce wala taj'al yadaka magalulatan, kai mai rowa kal ka sanya hannunka ɗarmamma ila unuqika a wuya. Wannan Allah yana magana bisa kinayar rowa, ka ki bai kowa, kal ka yi haka. Allah ya ce wala tabsutha kullal basadi, kal ka shinhuɗa ta shinhuɗawa duka, ka ba da abin hannunka ka zamna bakka komi, ya ce kal ka yi haka. Fataq'uda, sai ka zamna maluman abin zargi, mahsura abin taɓazwa, la nasira laka, ba mai taimakon ka. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi mai tsira da amincin Allah ya ce ya ibna adama, ya ce kai ɗan adam, in tabzul farala khairul laka, in ka ba da saura da ka ci, annabi ya ce yahi, wa in tamsakuhu sharrul laka, in ku ka ci kayi saura ga kuɗi a gunka baka ba da taimako ba, annabi ya ce sharri ne gare ka. Wala tulamu, ba a zargin ka ɗan adam ala kafafin a bisa bakka. Wabtada'a, amma an za ka yi taimako ka fara biman ta'ulu da iyalinka. Wal yadul ulya, annabi ya ce hannun sama hannun kyauta, khairun ita ce hiyayya min yadis sufla, daga hannun ƙasa hannun karɓa. Wannan hawa da hadisi rawahu Shaykhani, Shaykhani suka ruwaito shi. An amso ga Abi Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu, anna nabi sallallahu alaihi wa sallam kala, yana cewa innal muslima, annabi ya ce shi musulmi, idza anfaqa ahlahu, in ya ciyatar da iyali nafaqatan abinci, wa huwa yahtasibuha, iya neman ladar abincin da ya ba da, kana lahu sadaka, abin da ya bai iyali ya zama sadaka. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, man anfaqa ala ahlihi, annabi ya ce wanda ya bai iyalin shi abinci falahu ajrani, iya da lada biyu, ladar ciyatarwa kuma da ladar sadaka. Kuma ga addu'a can ta mala'ika iya mishi alƙawalin addu'a, addu'a shi karɓaɓɓa ce, Allah ya maida mishi abin da ya ba su. Qala ta'ala, Allah yana faɗi cikin Alƙur'ani alkarimi mai girma, Allah yana cewa muminai lan tanalul birra, ba za ku samu ladar Allah ba, ita ce aljanna, hatta tunfiqu, sai kun ba da sadaka, mimma tuhibbuna, daga abin da kuke so. Babu ku abin da kuka fi so a yau kamar kuɗi da abincin da za ku ci. Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in, dukkan abin da kuka ba da na wani abu, ko tuha ko kuɗi ko sadaka ko magana mai kyau ko sallama ko alƙawali, fa inna Allaha bihi alimun, Allah tare da abin da kuka yi masani ne. Wa qala aidan, Allah yana cewa wa anfiqu, ku ba da sadaka, mimma razaqnakum, daga abin da mu muka baku, Allah ya baku kuma ya ce ku ba da sadaka. Ku duba hawa kenan a nan, ku duba yalwar falalar Allah ya baka ka ba da kuma ya limka maka. Min qabla, tun gabanin an yatiya ahadakumul mautu, mutuwa bata zo wa ɗayan ku ba, fa ya kula, sai ya ce rabbi Allah, laula akartani, da ka jinkirta min, ila ajalin, zuwa lokaci qaribin kusa, fa asaddaqa, in yi sadaka, in hudda zakka, wa akun minas salihin, in zamanto daga cikin managarta, in yi zumunci. A ce mishi la ko ɗaya, ai an jinkirtar da kai kuma an jinkirta maka kwanuka gwargwadon yadda za a yi haka, kuma ka ga an yi kuma baka yi ba, ba za a jinkirtawa ba. Lan yukira Allahu nafsa idza jaa ajaluha, a ce ai ba a jinkirtawa rai in lokacin ta ya zo. Qala nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi yana faɗi mai tsira da amincin Allah, hassan ala sadaka, yana ba da ƙoƙari a yi sadaka, kaifa ma tayassara, yadda ya sauƙaƙa, an Abi Musa, ga Abi Musa radiyallahu ta'ala anhu, anna nabi sallallahu alaihi wasallam kala, yana cewa ala kulli muslimin sadaka, annabi ya ce kan kowane musulmi ya yi taimako, ita ce sadaka. Kalu, suka ce ya nabiyallah, ya manzon Allah, fa man lam yajid, wanda bai samu ba abin da zai badawa? Kala, annabi ya ce ya amalu bi yadihi fa yanfa'a nafsahu wa yatasaddaqa. Annabi ya ce ya je ya nemi aiki yayi da hannu ya amfani kanshi kuma yayi sadaka ya taimaki wani. Kalu, suka ce fa illam yajid, suka ce annabi in bai samu ba aikin wa? Kala ya inu zal haja al malhuf, annabi ya ce ya taimaki ma'abucin buƙata mai bakin ciki a bisa wani al'amari na daban. Kalu, sahabbai suka ce wa annabi fa illam yajid, Annabi in bai samu ba mai buƙatar mai bakin ciki wanda zai taimaka ko da ya ɗora mishi laftu bisa abin hawa, annabi ya ce fal ya amal bil ma'rufi, to ya aikata aiki mai kyau, wal yumsik an sharri, ya kame kalewa kowa sharri a cikin duniya, fa innaha lahu sadaqa. Annabi ya ce wannan ma sadaka ce gare shi. Wa qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya hana haɗi mai albarka maɗaukaki hassan alal sadaqati, bai kon ƙoƙari ga mu'minai ba sa su yi sadaka wannan faqati su ciyatar. Qala Allah ta'ala, Allah ya haɗi maɗaukaki ya ce ibn adama, kai dan adam, an fik unfik alaika. Annabi Allah ya ce dan adam ba da in baka. Wa qala yaminullahi al'asaha la yughayyiruha shay'un al-layla wan nahar. Annabi yana ce a ra'aytum ma an faka muska daga sama'a wal arara, ya ce shin ko kun ga abin da Allah ya ciya tas tunda ya halicci sama ya halicci kasai? Ai ba ku san ba alƙadarin shi. Wannan ya nuna yawan kyautar halitta ta Allah. Yana cewa fa innahu lam yangir, wannan bai rage ba, ma fi yaminihi, abin da ke cikin kyautar Allah. Kala yana cewa arshuhu, al'arshi na Allah, alal ma'i, bisa ruwa, wa biyadihi, na ga kyautar Allah hannun shi al'ukura ta daban, alƙabaru riƙewa. Anan yana nihin amana da mizani, amana da adalci kenan. Ya izu man ya sha'u, Allah ke girmama wanda ya so girmamawa, babu wanda za ya hana. Wa ya zullu man ya sha'u, Allah ke kaskanta wanda ya so kaskantawa, ko mun san da ake mishi. Ay yarfa'u, Allah ke ɗagawa, wa ya kafiru, ya kaskanta. Wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi mai tsira da amincin yana cewa ayyuma musulmin kasa musulman, dukkan musulmin da ya tuhatar da musulmi sauban tuha ala ƙuryin bisa bashi, kasahu Allah, Allah zai tuhatar da shi min kurar aljanna, daga tsawon rigunan aljanna. Anan yana nihin addibaji, yana nihin ayyuma musulman a da'ama musulman, dukkan musulmin da ya ciyatar da musulmi ala ju'in, bisa musulmin iya da yunwa, adam awullahu min simar aljanna, Allah za ya ciyar da shi daga ɗiyan itatuwan aljanna. Wa ayyuma musulman saka musulman, dukkan musulmin da ya bai musulmi ruwa ya sha ala zama in musulmin yana jin kishirwa, sakahu Allahu azza wa jalla, Allah za ya bashi ya sha mai girma da ɗaukaka, minar rahiqil makatumi, daga rahiqil makatumi. Yani abin da ake nufi da rahiqil makatumi a nan min kamrin, daga giya ta aljanna, lazzatin mai daɗin sha, li sharibi, na gama shisha. Wa huwa sharabu, shine abin sha almusamma, abin ambato, bi zalika, da wannan suna na arrahiqi, giya almakatumu ruhuwa, wanda dan aljanna da kanshi zai buɗe mabudinta da kanshi, talazzuzan, dan jin daɗi, li ahlil janna, ga yan aljanna. Wa qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah yana faɗi mai albarka da ɗaukaka, yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya. Allah ya ce la tubdilu sadaqatikum, kar ku ɓata sadakokin da kuke yi, bil manni, da kwarkwara, wal aza, da cutar baka. In ka ba da karkace komi sai alheri. Kalla zai fi kuma lahu ri'a nasi, kamar wanda yake ba da dukiyar shi dan mutane kawai su gani. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, ba dan ya ba da gaskiya da Allah ba, ba dan ya ba da gaskiya da ranar lahira ba. To ku yi nazari sadaka, gashi in an yi ta ba dan Allah ba amma ba ta da lada. To amma ku yi nazari ga faralal amsuwar addu'ar wanda aka wa alheri. Annabi cikin hadisi yana ce mana ku nemi addu'a daga wanda aka kyautatawa. To wanda ka bai ko ba dan Allah ba ne, shi addu'ar tashi in yayi ta dan Allah zai yi, kuma yana jin daɗi bisa abin da ka mishi, kuma Allah karɓa zai yi. Kenan alheri dai a aikata shi ko ta wani hali. Wa qala Allah yana cewa in tubudu sadaqati, in kun yi sadaka an gani ma, fa ni'ma hiya, ita ma na gode. Allah ya ce biya zan yi. Wa in tukbuha, an kuma kun yi ta a ɓoye ba wanda ya sani, ya sani a ɓoye, wa tutu har fuqara kuka baiwa mabukata, fa huwa khairul lakum, Allah ya ce wannan ma alheri ne gare ku. Wa nukaffir ankum, za mu kankare muku, min sayyi'atikum, daga kurakuranku. Wallahu bima ta'maluna, Allah ga abin da kuke aikatawa khabirun, masani ne. Qala nabiyyu, annabi yana faɗi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa as-sadaqatu, sadaka wadda aka yi, tamna'u maitata su'i, tana hanawa mutum mummunar mutuwa. Abin da ake nihi da maitata su'i a nan, mutum ya mutu babu musulunci kuma ya shiga wuta. To yin sadaka yana kwabe haka. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, annabi mai tsira da amincin Allah yana cewa sadaqatu sirri, sadaka boyayya, ta tafi ugarbar rabbi, tana bishe hushin uza azaba ta Allah. Idan Allah zai wa mutum azaba, in mutum yana sadaka a ɓoye ba a sani ba, Allah sai ya kashe wannan alƙawarin azaba ya mishi rahama. Wa sadaqatul alaniya, sadaka ko ta bayyane, annabi ya ce junnatun, garkuwa ce, minan nari, daga wuta. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, annabi yana faɗi a cikin hadisi as-sadaqatu tasda'u tasuddu 70 baba min su'i. Annabi yana cewa sadaka ɗaya tak tasuddu, tana done 70 baban, Ƙofa 70 mina su ita mugunta. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, annabi yana cewa ittaqu, ku ji tsoron annara wuta, walau bi shiqqi tamrin, ko da da tsage min tamratin daga dabino. Fa in lam tajidu, idan ba ku samu ba tsagen dabinon da za ku yi sadaka, kun gane ko, fabil kalimatu tayyiba, mutum ya huɗu kalma mai kyau, kar ya zamanto baka ba da ba kuma kana zargin masu badawa ko kuma masu bara. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ana mai tsira da amincin Allah yana cewa la tastahayu, kal ku ji kumiya, min ida'il qalili, daga ba da kaɗan. Fa innal hirmana, a hada duka, a hana duka baki ɗaya, aƙallu shine mafi karamci minhu daga kaɗan ɗin. Da a roƙe ka ka gani wannan kaɗan ne zaka ba da, gwada ka ba da kaɗan ɗin da ka hana. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, annabi mai tsira da amincin Allah yana cewa man harsa'ilan, wanda ya tsawatar mabaraci ko mai roƙo, naharatul mala'ikatu yawmal qiyama, mala'iku za su tsawatar da shi ranar tashin alkiyama, inda ake buƙatar shan ruwan alkautara, ruwan da in an sha shi ba a ƙara jin kishirwa hal abada. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallama muhurul in, ya ce sadakin yan matan aljanna tare da yarwar kyan nasu da ake faɗi. Annabi ya ce qabratu tamri, jimkin dabino da zaka ba da sadaka. To kaka kuma ga wanda ya ba da.